أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi bayin Allah, barkanmu da wannan lokaci mai albarka a cikin wannan topic, maudu'i mai muhimmanci da muke gabatarwa tsawon kwanaki 4, mai taken Arraddu ma'a Tahaddi, raddi tare da mika ƙalubale zuwa ga Bunu Muhammad na Suleja dangane da aƙa'id da ya ɗauko wanda suka saba wa mazhaba da kuma manhaji na Ahlus Sunna. Wannan shine zama na huɗu a yau insha Allahu ta'ala. Kamar yadda na faɗa a jiya, yau za mu yi magana ne akan hukuncin demokradiyya da kuma menene hukuncin waɗanda suka samu kansu suke yin alhukmu bi ghairi ma anzalallah, suka wayi gari suna bauta ma wani, suna wato ainihin yin hukunci da abin da Allah Maɗaukakin sarki ba shi ya saukar ba a shari'a. Yaya malamai suka hange su? Mazauni na ilimi, mahanga na ilimi, ba hayaniya da bankaura da rashin iya karanta baki da wasu suke fama da shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Kusan idan da ka yi bincike da yawa cikin littattafan malamai magabata ko mu'asiruna na wannan lokacin, za ka samu wanda ya fitar da magana Ibn al-Qayyim ko Ibn Taymiya ya ce demokradiyya kai tsaye duk wanda ya shige ta shi kafiri ba ne, irin yadda wannan yaran suke yi. A'a, kuma ba wai babu kalmar demokradiyyan ba a baya, saboda Aflaton shi ya fara yin magana da kalmar demokradiyya, amma ba su yi magana a kanta ba saboda rashin muhimmancinta a cikin rayuwar al'umma da kuma addini. Kai mai cewa a baka aya da ta ce a shiga cikin kafirci saboda a yi gyara a cikinta, aya kake tun an zo ana gaya maka magana na malamai, ga abin da suka zauna a kai, ga kuma yadda suka yi bayani akan abin da suka duba yadda al'umma da kuma wato ainihin talakawa da yadda al'umma musulmi suka samu kansu na rashin ƙarfi. Yawa, kai sai ka ce kai ga yadda kake so a kasance, don haka yadda kake so a kasance haka za a yi. Allah ya shiryar da kai, Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ceto al'umma daga sharrin halin da kake so ka jefa su a ciki. Karatu za mu yi. Abinda na faɗa, masu zagi, masu habaici, masu baƙaƙen maganganu, dukka wannan kuna aikin banza ne. Abinda ga muka fahimci gaskiya ne kuma zai ceci al'ummarmu, wannan baya hanawa mu gabatar da shi. Wannan kenan. Saboda haka yau karatu ne za mu yi a cikin littafin Fitnatu Takfir, Fitnatu Takfir na Sheikhul Allama Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi ta'ala lahu. In shi ma ba ku yadda da shi ba, to sai ku fito ka ayyana musamman matsayin da kake ciki. Yayi magana ya ce yaliha fatawa haula at-takfir wal hukmi bi ghairi ma anzala Allah. Yana bibiya baya a cikin littafin magana akan kafirta wanda ya hukunci da abin da Allah Maɗaukakin sarki ba shi ya saukar ba, kamar maganan wato ainihin Sheikh wato ainihin Muhammad bin Salih al-Usaimin, maganan Abdullahi bin wato ainihin Abdurrahman al-Jibrin, wanda suke lajnatu da'ima lil buhus al-ilmiya wal ifta. Za mu ji fatawa duniya ce ta yadda da ilimin su, ta ayyana su a matsayin malamai su dinga ba da fatawa wa wato ainihin mutane a duniya. Kai kowa ko a lungun kuma ba a gama sanin ka ba tukunna. To za mu ji menene abin da wayannan malaman suka faɗa. Allah ya datar da mu. Saurara yau ka ji amsan demokrasi daga bakinmu Da kuma fitinar da kake so ka ɗaura al'umma a ciki, in ka ji wa'azi ya rage naka. Lokaci ya bar mu, za mu shiga cikin wannan littafi At-Tabsir bi Qawaid Takfir, wanda a ciki akwai bayani na Hay'atu Kibarul Ulama, wato ainihin kamar irin su Sheikh Ali bin Baz, wanda suka yi ishara a cikin wannan littafi da kuma bayanai na ilimi wanda ya shafi wannan. Allah ya datar da mu. Taho cikin Fitnatut Takfir a shafi na 27. Malam yana faɗa, ya ce fa'iza udna ila jama'ati takfiri, idan muka koma muka waiwayi wayannan mutane masu kafirta mutane, masu kafirta musulmi, aw tafarra'a anhum wa itlaquhum ala al-hukam, ko kakkasuwansu da yadda suke sake kalmomi akan waɗanda suke jagorori ne, saboda suna jagoranci ƙarƙashin hukunci wadda ba da Allah ya saukar ba, alaman ya ishuna tahta rayatihim bil ula, da wayanda suke rayuwa ƙarƙashin bil aula, wanda suke rayuwa ƙarƙashin tutarsu irin wannan. Yace wa yantazimuna tahta imaratihim wa tawzifihim al-kufr war ridda. Zaka ga suna sakin kalma ne kawai na ka kafirci, in dai har kana rayuwa ana tafi da kai ƙarƙashin tsari irin na wato ainihin hukunci wanda ba Allah yake ba, to za su ce kai kafiri ne ko kai ridda. Fa inna dhalika mabniyun ala wijhati nazrihim al-fasida. Wannan yana kafuwa ne akan hange irin nasu na barna, hange irin nasu na barna, inji Sheikh Nasiruddin Albani. Kaji ko? Yawa, shi yasa muke cewa hangen ka barna ne, amma matsalan shine baka karatu, ba karatu kake yi ba. Wani Muhammad, Allah ya sawake. Yace alqa'ima ala anna haula'i irtakabul ma'asi fakafaru bidhalik. Saboda haka su suna ganin duk wanda ya hau wata bar, duk wanda ya hau wani zunubi, to fa saboda haka ya zamo kafiri, ya zamo kafiri, za su kafirta shi. Wa min al-jumlati al-umur allati yufidu dhikruha wa hikayatuha, wale ce yana ɗaya daga cikin abin da zai ba da fa'ida mu ba da hikayarsa, annani iltaqaitu ma'a ba'd ha'ula'ika alladhina kanu min jama'ati takfir. Yace na haɗu da wasu yara, wasu matasa irin su wa'annan Muhammad bin Muhammad din, na haɗu da su. Yace sun mahadahumullahu azza wa jal, Allah madaukakin sarki ya sa da suna irin wannan tafarki na kafirta musulmi, ganin cewa in ana demokrasi a ƙasar ku to kai arne ne, suna da wannan, in dai kai imani da shi kuma ka mutu ba dai maka sallah ba. Yace fa qultu lahum, sai nace musu, gashi nan a cikin littafi, fa qultu lahum, nace musu, ha antum kafartum ba'dul hukam, ku ne fa waɗanda kuka kafurta wasu daga cikin hukumomi, kun kafurta sanatotinku, kun kafurta reps ɗinku, kun kafurta vice president ɗinku, kun kafurta president ɗinku, kun kafurta kansulanku, kun kafurta alƙalanku, ku ɗin dai, ku ɗin ne. Fama balukum masalan, ya ce wai menene matsalar ku ne kam? Wallahi yadda ka san wannan da Muhammad bin Muhammad yake yi. Fama balukum masalan, menene matsalar ku? Yace takfuruna a'immatil masajid, kuna kafurta limamin masallaci. Ka dubi masallaci ka ce wai wannan masallacin kaman coci take. Yawa, ka dubi masallaci ka kafurta su. Wa khutaba'il masajid, malaman da suke hawa su yi huduba akan masallaci a huduban juma'a, ka ce su kafurai ne. Wa mu'adhdhini al masajid, masu kiran sallah a masallatayya in dai ba su da aqida irin naku, su ma kafurai ne. Wa khadamatil masajid, masu hidima a masallaci duk kafurai ne a wajen ku. Yace fa ma balukum takfuruna asatizatal ilmi shar'i fil madaris wa ghayriha. Me yasa malaman da suke koyarwa a makarantu na shari'a, suna koyarwa a makarantu na boko, suna koyar da Islamic studies, suna koyar da shari'ar musulunci, su ma kuka mai da su kafurai? Irin wayannan mutanen jama'atu takfir. Qalu, ya ce sai suka ce, li'anna ha'ula'i radu bi hukmi ha'ula'i al-hukami alladhina yahkumuna bighairi ma anzala Allah. Kaji amsan su? Sai suka ce li'anna ha'ula'i, mun kafurta su ne, sun kafurta ne, in ji su fa, radu bi hukmi ha'ula'i al-hukam, saboda sun yadda da hukuncin waɗannan jagorori, alladhina yahkumuna bighairi ma anzala Allah, wanda suke hukunci da abin da Allah bai saukar ba. Kaji yadda ka san da nasuleji ake yi, kamar da shi ake yi.
Wallahi Allah, duk lokacin da na ɗauko littafin nan ina karatu a cikin sa, kawai ina kallon bawan Allah nan ne. Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka. Yace fa aqulu, sai na ce musu, idza kana hadha rida ridan qalbiyan bil hukmi bi ghairi ma anzala Allah, idan ya zama yardan da suka yi yarda ne na zuciya akan an sun yarda sun an yi hukunci da abin da Allah bai saukar ba, kuma suka yarda wannan yafi Qur'ani da hadisi kuma yafi musulunci cancanta. Yace fa hina idin yanqalibul kufrul amali ila kufril i'tiqadi. To a wannan lokacin ne kafircin su zai koma daga kafirci na aiki zai koma kafirci na kuduri. Kun ji wannan? Yan zafin kai, yan zafin kai. Yawa. Yace fa ayyu hakimin ya hukumu bi ghairi ma anzalallah, duk wani hakimi, duk wani shugaba, gwamna ko shugaban ƙasa ko kwamishina ko kuma reps ko ma wane ne yayi hukunci bi ghairi ma anzalallah, da abin da Allah bai saukar ba, wa huwa yara. Ka ji wannan nukutan kai na Suleja. Sai idan ya yi hukunci da abin da ba Allah ya saukar ba, wa huwa yara, kuma yana gani, wa ya ataqidu, yana kuduri a zuciyarsa, anna hadha hukum, wannan hukuncin, huwa al-hukmul la'iq tabnihi fi hadha al-asr, shine hukuncin da yafi dacewa ya karan ya tafi da wa'annan al'umman kuma ya daura sa kan tafarki na ƙwarai. Ya kawar da Qur'ani a bakinsa da fuskansa da idanunsa, kuma yana ganin wannan hukuncin da ake yi din shine daidai na democracy nan. Wa annahu la yaliqu bihi tanbihun lil hukm ash-shar'i al-mansus bil kitabi was sunna, kuma shi mutumin yana gani akan cewa bai cancanta shi a ce Qur'ani da hadisi ne da jagorance shi ba, sai dai kawai democracy nan, sai dai kawai constitution ɗin ƙasa ɗin nan. Yace to fala shakka anna hazal Hakim, babu makawa, babu makawa, duk wani gwamna, duk wani shugaban ƙasa, duk wani barlaman, duk wani reps, duk wani sanato da ya kudurce wannan ita ce a zuciyarsa, ya ce ya kunu kufru kufran itiqadiyan, to hukuncinsa zai zama kafirci ne irin ta itikadi, a nan ya bar musulunci. Walaysa kufran amaliyan faqat, ba kawai kafirci ne na aiki ba. Wa man radiya irtida'ahu, duk wanda ya yadda da irin abin da ya yadda, wa atiqadahu, da irin abin da ya shafi wato ainihin kudurinsa, fa innahu yalhaqu bi, shi ma zai yadda, shi ma zai haɗu da shi a matsayin kafiri. To ka zo ka tambayi yan Najeriya, shin mun yadda democracy addini ne mai cin zaman gashin kansa muka ɗauka muke yi a zuciyarmu muna ganin ya fi ƙur'ani da hadisi? Ɗaya kenan, tambaya na farko. Kazalika ka taɓa tattaunawa da mu muka ce maka mun yi ƙuduri da abun ya fi ƙur'ani da hadisi, kuma shi ya kamata ya jagoranci al'umma Najeriya, ba ƙur'ani da hadisi ba, da ka kafurta mu? Babu wannan. Kawai kai dai jahilci ne ke damunka, kai dai rashin karatu ne ke damunka, kai dai rashin adalci wa al'ummar da kake rayuwa a cikinsu ne ke damunka, kai dai rashin sanin ciwon kanka ne ke damunka, kai dai rashin ilimi ne yake damunka. Shi ne kawai, ba wani abu ba. Allah ya sabaki. Ya ce sun makultu lahum, sa'an na ci gaba da ce masu, bari ku ji, fa antum awwalan, ku da farko, la tastati'una an tahkumu ala kulli hakimin yahkumu bil qawanin al gharbiyya al kafira aw bi kasirin minha annahu law su'ila anil hukmi bi ghairi ma anzala Allah. Yace da haka ku yanzu ku ba za ku iya tambayan dukkanin wani shugaba daga cikin shugabanni wanda ya zo ya yi hukunci da hukunci irin na da hukunci irin na constitution na Turawa, ko kuma ya ɗauki wasu abubuwa da yawa na Turawa ya saka su, sai ya ƙyale na hukunci na wa hukunci da Allah, ya hukunci da Qur'ani ba, ko ya ɗauki wasu hukuncin na Qur'ani amma kuma ya ɗauki mene constitution ya gwama su. La ajaba, ya ce da zaka tambaye su irin wannan, za su ce bi anna al-hukma bi hadhihi al-qawanin, da su ce maka hukunci da irin waɗannan constitution huwa al-haqq, huwa al-haqq was-salih fi hadha al-asr, wa annahu la yajuzu al-hukmu bil islam. Shin zaka samu wani gwamna cikin musulmanmu na arewa, zaka samu wani sanata cikin musulmanmu na arewa da zai zo ya ce maka hukunci democracy ita ce tafi cancanta, ita da ta gyara al'umma a wannan zamanin, wa annahu la yajuzu al-hukmu bil islam? Kuma zaka samu wanda zai fito ya zo ya ce maka hukunci da musulunci bai kamata ba, bai dace ba? Li'annahum law qalu dhalika, to ka sani lalle da za su faɗi haka. Ka jira sai sun faɗi haka, ka jira sai sun faɗa haka, sai gwamna ya faɗa haka tukunna, ka yi hira da shi ya gaya maka tukunna kafin sai ka kafirta shi. Yace lasaru kuffaran haqqan duna shakkin wala raibin. Saboda haka da sun kasance kafurai Babu shakka, babu tantama, in dai har ya zama da kudurin su kenan. To amma dan Allah ka yi adalci tsakaninka da Allah, ka yi adalci tsakaninka da Allah. Ka taba zuwa ka je ka samu gwamnan Niger ka ce masa, shin yaya kake ɗaukan democracy? Qur'ani bai kai ya gyara mutane ba, kuma a sallanka ba Qur'ani ya kamata ka karanta ba? Za ka bar sallah saboda democracy? Za ka kudurce tsakaninka da Allah abin da yake cikin demokradiyya ya fi Qur'ani? Ka taba zuwa ka je ka samu gwamna akan haka? Ka taba zuwa ka je ka samu abin nan majalisar jihar ku akan haka? Ka taba samu wani kwamishina akan haka? Kun tattauna da shi ya gaya maka kudurinsa kenan da zaka kafurta mu, ka kafurta su, ka kafurta mu? Duk wanda ya magana sai ka ce malamin demokrasi ne shi. Allah ya sawake, Allah ka raba mu da jahilci. Yace fa izan taqalla ila al mahkumin. Haka idan da za mu koma kan waɗanda ake hukunta, 'yan ƙasa, 'yan Najeriya da kake ta ƙoƙarin ka kafarta su, wa fihimul ulama, a cikin su akwai malamai, wasalihuna, akwai mutanen kirki, wa gairihim, da so da makamantansu. Fa kaifa tahkumuna alaihim bil kufur? Ya za ka zo ka kafarta muka ce dukkan mu kafirai ne? Bi mujarrad annahum ya'ishuna tahta hukumin yashmuluhum kama yashmulukum antum tamaman. Dan kawai mun zo mun tsinci kanmu a cikin wani hukunci wanda ya zo ya yi dominating ɗinmu, ya hana mu motsi, kamar yadda kuma a cikinsa kuke. Amma ku ba kafirai ba ne tunda kuna faɗan bakar magana. Mu da ba ma faɗan bakar magana muka yi shiru, to mu ne kafirai. Mu da ku fa duka tare da mu ake mulkin. Ba za a kawo ruwan famfo ka ce ba za ka sha ba a gidanka saboda democracy ne, mulkin democracy ne yasa aka buɗe airport, aka buɗe water board, ake sake wutan ba, ake sake ruwan ba. Ba za ka yi haka ba. Gidanka akwai wutan lantarki, NEPAn nan mulkin democracy ne kawo ta. Ba za ka ce a'a, tunda dai mulkin democracy ne, yanzu gwamnati ta sai musu da hannun jari, daga nan suke ɗauka su je su ɗauki wuta kuma su kai wa gwamnati ba, da haka ni wuta babu ruwana da shi. Yawa, tsarin kuɗin mai da haraji da kake biya ka je ka sha mai a motanka, shi ma ƙarƙashin democracy ne suka kakaba maka wannan, suka cire subsidy, suka ƙi su tausaya maka, kuma haka zaka je ka biya cikin harajin, baka isa ba. Ai kana da kamfani, kuma haka zaka biya kuɗin haraji na CSC a cikin kamfaninka, shi ma da democracy ne kawo shi, amma baka isa ka ce ba za ka biya ba saboda kana buƙatar kamfaninka ta gudana. Ai kana da kamfanin taki ko? Ai kana gudanar da taki. Yawa, kana da makaranta, ka mata rijista, wannan makarantar baka isa ka ce ba za ka yi rijista ba saboda Ministry of Education tana gudanar da al'amura ƙarƙashin democracy, saboda haka kai democracy baka yarda da shi ba. Don haka a daidai wannan lokacin, abin da ya shafi wato ainihin wannan din makarantanka, registration na makarantanka da kai shi ƙarƙashin Ministry of Education, wanda tsarin democracy ya kawo shi, ba tsarin Allah da Annabi ba, ba za ka ce ba za ka ajiye ba. Duk wannan a lokacin ba zai aiki ba, amma kai ba kafiri ba ne a wannan lokacin. Duk abubuwan da kai ɗin nan, kai ba kafiri ba ne. Mu da muka ce a'a, a tsaya abu abin a hankali, mu ne kafirai. Eh, mu ne kafirai, mu ne zaka kafirta mu ko mai bakin kafirta mutane. Yawa, mai bakin kafirta mutane. Allah ya sawake. Ai dakatar da kai aka yi, da aka tashi dakatar da kai, ba lauya ka kira ba? Lauyan nan da ka kira, constitution ya ɗauko, ya zo ya zana abin da ke ciki, ya je ya kare ka, ya rubutu, ya kare makarantanka, ya kare abin da ɗinka, harkokin kasuwancinka, duka wannan ƙarƙashin democracy ne. Amma shi bai zama arne ba saboda a yayin ya tsaya yana kare ka. Saboda haka duk lokacin da ka tsaya a matsayinka na lauya kana kare Muhammad bin Muhammad a Najeriya, kai ba kafiri ba ne. Amma duk wanda ba shi ba, ba lauyansa ba, to kafiri ne a Najeriya, kafiri ne wannan. Allah ya sawaki, Allah ka raba mu da san zuciya. Wannan kenan. Saboda haka ya ce walakinnakum tu'linuna anna ha'ula'i kuffar murtaddun. Amma sai gashi kuna bayyanawa wa'annan su kafirai ne, murtaddi ne, murtaddai ne. Wal hukmu bima anzalallahu huwal wajibu. Shin hukunci da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar shine wajibi? Summa taquluna, sa'an nan ku din ku zo kuna cewa mu'tazirina li anfusikum, kuna ba da uzuri wa kawunanku. Ko za ku iya ba da uzuri wa kanku, amma kada wani ya ba da uzuri wa kansa, kada wani ya ba da uzuri wa kansa. Ko a zaman da muka yi da kai, cewa kai inda za a kai ka kotu, da ka iya juya ka je kai appeal a wata kotun ta daban. To appeal din kansa, musulunci ya yarda da appeal ne? Yin appeal kafirci ne kenan a irin aqidarka, saboda appeal shine a maka hukunci da wani abu ka ce baka yadda ba, sai ka je kai appealin din case din a gaba.
To wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, fa ulaika humul fasiquna. Amma kai ba kafiri ba ne kai. Kai kana da lasisi, kai sha'abullahi al-mukhtar ne, kai zababbe ne a wajen Allah. Saboda Allah ne ya turo maka, Allah ya turo ka ne ka zo ka kai tasnifin yan Najeriya. Waye kai? Waye kai? Waye kai? Wai kai ne da ka zo ka ce mana wayannan kafirai ne, wayannan ba kafirai ba ne? Waye kai? Allah ya sawake. Yace inna mukhalafatal hukmi shar'i bi mujarrad al-amali la yastalzimu al-hukmu ala hadha al-amil bi annahu murtaddin an dinihi. Lalle ya kamata ku sani, saba wa hukunci na shari'a kawai saboda mutum yayi wani aiki, yana zuwa ana demokrasi a matsayinsa na dan majalisa, bai yi aiki, bai yi imani da wannan abun a cikin zuciyarsa ba, ba shi halatta a musulunci ga masa hukunci da shi kafiri ne, ba shi halatta. Wa hadha ainu ma yaqulu ghayrukum, wannan shine abin da wasu ku suke faɗa, siwa annakum taziduna alaihim bighairi haqqin alhukmu bitakfir war ridda. Sai dai kawai ku kuna ƙara musu abin da su ba su faɗa ba da haƙƙi, sai ku zo ku ce alhukmu bitakfiri, hukunci da kafirci, kafirci ne, war ridda, kuma ka ce musulmi yayi ridda a wannan lokaci. Allah ya kyauta. Yace wa min aljumlati almasail allati tuwaddihu khata'uhum wa dalaluhum, yana cikin abin da yake bayyana kuskuren su da batan su irin wayannan mutanen su Muhammad bin Muhammad, an yuqala lahum mata yahkumu ala al-muslimi alladhi yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa qad yakunu yusalli bi annahu irtadda an dinihi. Yaushe ne ya kamata wanda ya ce la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, yaushe ake masa hukunci da ya kafirta ko ya bar addininsa? A yakfi marratan wahida? Shin kawai ya isa ka cire shi a musulunci lokaci guda? Aw annahu yajibu an yu'lana annahu murtaddun an din, ko kuma dole ne sai ka masa bayani ya bayyana cewa shi murtaddi ne akan addini? Innahum lan ya'rifu jawaban, ba san jawabin ba, walan yahtadu sawaban, ba su gane hanyar ba. Fa nattaru ila an nadriba lakum masalat tali fa naqul. Malam ya ce ya kamata mu buga musu misali akan abu mai zuwa. Qadin yahkumu bi shar'i, alƙali ne sai yake yin hukunci da shari'a, walan yahtadu thawaban, amma bai dace da daidai ba. Qadin kai, qadin ya hukumu bi shar'i, alƙali ne yake hukunci da shari'a. Hakaza adatuhu wa nizamuhu, wannan shine al'adansa da tsarinsa. Lakinnahu fi hukumatin wahida, sai dai shi yana cikin wata hukuma, zallat bihi alqadam fa hakama bi khilafi ashar, sai ya wato ainihin samu zamiya, sai hukunci da hukuncin da ba Allah ya saukar ba. Ai a'tal haqqa lizalim, sai ba da haƙƙi wa azzalimi, wa harama hu almazlum, sai hana wanda aka zalunta. Fa haza qata'an hakama bi ghairi ma anzala. Ai kaga wannan shi ma ya hukunci da abin da Allah bai saukar ba. Fa ma za ta quluna bi annahu kafara kufran ridda, ko kuma yaya? Wai kai Muhammad bin Muhammad, ga tambaya nan. Mutum ne, alkali ne a garinku a Suleja, sai ya zo yi hukunci. Da ya yi hukunci sai ya ɗauki hakkin azzalimi sai ya ba wa azzalimi, wanda aka zalunta sai ya hana shi. Kaga ya yi hukunci da abin da Allah bai saukar ba. Shin wannan hukuncin, kaga ya yi hukunci da abin da Allah bai saukar ba, shin wannan alkalin ya zama kafiri? Eh, ya zama kafiri? Sai ya kulu da za su ce maka la, li'anna haza sadara minhu marratan wahida. Su ce a'a, wannan ya faru ne akan sa lokaci guda. Fa naqulu, sai mu ce in sadara nafsul hukmi marratan saniya, idan wannan hukuncin ya sake samuwa a karo na biyu fa, aw hukumun akhar, ko a wani hukunci na daban, wa khalafa shari'a aidan, ya sake khalafa wa shari'a, fa hal yakfur? Shin wannan mutumin ya kafirta? Shin wannan mutumin ya kafirta? Malam, je ka nemi littafin Fitnatut Takfir wal hukmu bi ghairi ma wa fatawa anil hukmi bi ghairi ma anzala Allah, kayi karatu ka san menene a ciki. Wallahi akwai karatu a zube a cikin littafin na ilimi, wanda baka tsaya kai karatu da budaddan zuciya ba, in ta daro mahala baka ma san littafin ba, hala baka taba makarantawa ba, ko ka karanta baka da ƙarfin fahimta da larabci da karatun da zaka iya ganewa. Yawa, tunda mararta ne bi babil jami'a, ka wuce ƙofar jami'a ne kawai, baka shiga ba. Allah ya sawake. Summa nukarrir alaihim, sai mu sake maimaita salasa maratin aw arba'a marrat, so uku ko so huɗu. Mata taqulu, da yaushe da ku ce innahu kufurun, shin kafirci ne? Lan yastati'u wad ahaddin bi ta'idadi ahkami alladhi khalafa fiha ash-shar, summa la yakfurunaha biha, la yakfurunahu biha.
Yace ba za ku iya ƙirga adadin sabanin da yayi na yin hukunci bisa kuskure da abin da Allah bai saukar ba, kuma sannan duk da haka ba za ku kafirta shi ba. Fi hini yastati'una aksa zalika tamaman, sai dai kuma a daidai lokaci suna iya samun akasin haka a bayyane. Idza ulima minhu annahu fil hukm al awwal istahsana al hukm bighairi ma anzala Allah mustahillan lahu wastaqbaha al hukm al shar'i, fasa'ata idhin yakunu al hukmu alayhi bir ridda sahihan wa min al marrati al ula. Amma ya ce ku sani, inda za a samu ya zo yayi hukunci da abin da Allah bai saukar ba, yana mai halatta shi yafi abin da Allah ya saukar, ya yi shi a na farko kuma ya gwada shi ne daidai, to a nan wajen ya kafirta. Walal aksi min zalik law ra'ayna minhu asharatul hukumat, da za mu je kan hukumomi guda 10, fi qadaya muta'addida khalafa fiha shar, akan wato ainihin hukunce hukunce wanda suka saba shari'a guda 10 masalan. Wa idza sallama ka tambaye su limadha hakamta bi ghairi ma anzalallahu azza wa jal, me yasa kai hukunci da abin da Allah bai saukar ba? Faradda qailan, zai maka daddi, zai mayar maka ya ce khiftu wa khashitu ala nafsi, na ji tsoron kaina ne, au irtashaitu mathalan, ko kuma na gaza ne ba zan iya ba saboda mulkin gwamnatin ba a hannuna yake ba. Fa za aswa min al-awwal bi kasir, wa ma dhalika fa innana la nastati'u an naqula bi kufrihi. Duk da irin wannan abin da ya faru ba za mu ce wannan mutumin wato ainihin ya kafirta ba, hatta ya ariba, hatta yu'adiba amma fi qalbi, har sai mun yi ji abin da ke cikin wato ainihin zuciyarsa, bi annahu la yara al-hukmu bima anzala Allahu azza wa jal, cewa baya ganin cewa hukuncin da Allah madaukakin sarki ya saukar shine kasa da hukuncin da wani shine kan gaba. Fa ina izin faqad nastati an naqula innahu kafirun kufur kafara kufurun ridda. A nan wajen sai mu ce to ya kafirta kafirci irin na ridda, idan ya kasance ya yi hukunci da abin da Allah bai saukar ba, kuma ya raya a zuciyarsa yana ganin wannan daidai ne, shine ke kafirta. In ba haka ba, har yanzu ba za ka ce masa kafiri ba. Ka ji maganar malamai masu hankali kenan. Yawa, ba irin wayannan yaran da bugaggu tosassu ba, wanda ba san me suke yi ba. Wa khulasatul kalam, takaita maganar, labudda min ma'rifatul kufri, dole mu san kafirci. Akwai kalfiski, akwai kafirci na fasikanci, kaman wato ainihin kai kaman fasikanci ne, wa zulmi da wato ainihin zalunci. Sai ce yanqasimu ila qismaini, yanqasimu ila qismaini, ya kasu zuwa kaso biyu: kufrun wa fisqun wa zulmun yukhriju min al-milla. Akwai wato ainihin kafirci da zalunci wanda yake cire wato ainihin mai yinta a cikin musulunci. Wa kullu zalika ya'udu ila al-istihlal al-qalbi, duka wannan yana komawa ne zuwa ga mene? Abinda mutum ya raya a cikin zuciyarsa, sai an ji ta bakinsa tukunna kafin nan. Wa akhar la yakhruju min al-milla, akwai wanda baya fitar da mutum a cikin musulunci. Fa kullul ma'asi, da haka dukkanin wani sako da ka sani, wa bi khasatan wato ainihin ma fasha fi hadha zaman, abin da ya yadu a cikin wannan al'umma, min istihlalin amaliyyin liriba, kamar halatta abubuwan aiki na riba, abin da ya shafi wato ainihin interest, halatta ta, wa zina da zina, wa shurbil khamri da shan giya, wanda har wasu musulmai suna yi gaira da makamantansu, hiya min al-kufr al-amali, duk wannan yana cikin abubuwa na kafirci na aiki. Fala yajuzu an nukaffira al-usatu al-mutalabbisina bi shay'in min al-ma'asi limujarrad irtikabihim laha. Baya halatta mu kafirta mutum kawai saboda ya bene ya hawata laifi, ko mu ce shi kafiri ne. Wastihlaliha iyyahum amaliyan, mu halatta masa, mu ce jininsa ya halatta sama kamar kuma wannan, illa iza zahara yaqinan lana minhum yaqinan, sai ya bayyana mana yaqini akan yayi imani da wannan shine hanya da ƙwarai. Ma yakshifu lana amma fi qararihi, zai bayyana mana asalin abin da ke cikin wato ainihin zuciyarsa, nufusihim, fi qararati nufusihim annahum la yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu itiqadan, su ba suna haramta abin da Allah da manzansa suka haramta kai tsaye ba ne, a kuduri ba. Fa iza arafna annahum waqa'u fi hadhihi al-mukhalafa al-qalbiyya, idan muka gane duk 'yan Najeriya da kwamishinoninsu musulmai da shugaban ƙasansu da vice president ɗinsu da sanatocinsu duka su sun ɗauki democracy ne a matsayin cewa suna yin ta saboda babu inda suka iya, amma a zuciyarsu ba su yi kuduri da ita ba akan tafi Qur'ani da hadisi ba. Hina izin wato ainihin bi annahum kafaru kufra ridda, in muka gane cewa ba su ajiye a zuciyarsu ba, to ba mu isa ba musu hukunci da cewa sun kafirce kafirce irin na ridda ba. Amma muka gane cewa sun ka kudurce a zuciyarsu wannan na gaba da Qur'ani da hadisi, to sun yi ridda. Wannan karatun fa da sai bai san shi ba, bai sani ba, kawai shi raba muku kaulasin zai yi.
Ya raba muku kaulasin ne. Yace amma idza lam na'lam zalika fala sabila lana ila al-hukmi bi kufrihim. Idan ba mu san haka ba a cikin zuciyarsu, to ba a ba mu dama mu ce musu su kafirai ba ne. Li'annana nakhsha an naqa ta wa'id qawlihi alaihi salatu wassalam, saboda dole mu ji tsoron kada mu shiga ƙarƙashin azaban, wato ainihin alkawarin azaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ga waɗanda suke ce wasu kafirai. Yace idza qala ar-rajulu li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. In ka ce wa ɗan uwanka kafiri, to kalma za ta koma ɗaya daga cikin ku. Ka ji wannan? Wal ahadithul warida fi hadha al-ma'ana kasira jiddan, adhkuruha minha hadisan dha zilalatin kabira, wa huwa qissati dhalika as-sahabi alladhi qatala ahad al-mushrikina, falamma ra'a hadha al-mushrik annahu sara tahta darbati sayf al-muslim as-sahabi qala ashhadu an la ilaha illa Allah. Yace daga cikin kissan da yake dacewa da wannan, ga Usama lokacin da ya zo wannan kafiri ya ce ashhadu an la ilaha illallah, fama balaha sahabi faqatalahu. Wannan sahabi kawai Usama kawai sai ya sare wuyansa. Falamma balaga khabaruhu nabi sallallahu alaihi wasallam ankara alaihi zalika ashaddul inkar. Manzon Allah ya masa inkari, inkari mai girma. Fa'tazara as-sahabi bi anna al-mushrika ma qalahu illa khawfan min al-qatl. Sai ya ce ai ya faɗa ne ba dan komi ba, sai dai kawai mene, sai dai yana tsoron a kashe shi. Wa kana jawabu sallallahu alaihi wasallam halla shaqaqta an qalbihi? Yace ka je ka fasa zuciyarsa ka gani ne? To yanzu shi Ibn Muhammad yana muku hukunci ne da abin da shi ya gani, abin da shi ya hanga a matsayin daidai da shi yake muku hukunci, ba wai abin da ya dace ba. A'a, yana muku hukunci ne da abin da shi ya hanga. Shi ne zai ce ku kafirai ne, ku ba ku da bakin magana, da haka kar ku ce komi, kar ku ce komi, ku kafirai ne kawai. Saboda haka in ya daura muku wannan kaulasan din, to ku ɗauka ku ja. Shi ne muku hukunci da ku kafirai ne. Wannan kenan. To saboda haka ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wannan kenan. Yace idan al-kufru al-i'tiqadi laysa lahu alaqa asasiyya bi mujarrad al-amal. Kafirci irin na kuduri bai da alaka da aiki kawai, innama alaqatu al-kubra bil qalbi, yana da alaka ne da zuciya. Saboda haka kar ka ga shugabannin nan Allah ya jarabce mu da su, democracy ba mu da ƙarfin ikon da za mu iya kawar da ita yanzu, amma mu kafirci ne a itikadin mu ita, ba mu ɗauke ta tafi mana Qur'anin mu ba, ba mu ɗauke ta tafi mana hadisin mu ba. Kai na gaya maka ma, na ce maka kafiran kai kristocin ƙasar nan ma ba su ɗauki democracy tafi musu ka'idodin su da cikin Bible ba, ballantana kuma ka ce yawa, ballantana mu musulmai da hankalinmu da littafinmu da komi da tunaninmu da hukunce-hukuncenmu. Kuma mun yadda cewa ya fi wannan ɗin. Me yasa idan in an mana mutuwa za a yi rabon gado muke tafiya shari'a court of appeal ko shari'a upper court ko mu je shari'a court? Me yasa muke tafiya shari'a commission? Babu kotuna ne na high court ɗin? Babu magistrate court ne? Babu su? Amma ina muke zuwa idan an mana mutuwa a raba mana gado? Shari'a court, shari'a upper court, shari'a court of appeal, yawa, ko shari'a commission, yawa, ko Hisba commission. Duk wannan fa muke zuwa. To amma duk wannan kai bai maka ba, kai dai kawai kai sai ka fitar da mu a musulunci, ka kafirta mutane gaba ɗaya, hankalin kai kwanta, saboda ƙarancin shekaru da wauta da yake damunka. Allah ya sawake. Yace wa nahnu la nastati'u an na'lama ma fi qalbi al-fasiq wal fajir was sariq waz zani wal murabbi wa man shabahahum illa idha abbara amma fi qalbihi bi lisanihi. Ba za mu iya sanin me ke zuciyar wayannan gwamnonin da kace fasikai ba ne, me ke zuciyan gwamnonin da kace fajirai ne, me ke zuciyan wayanda suke barayi ba ne da mazinata, duk ba za mu iya sani ba. Illa idza abbara amma fi qalbi, sai sun faɗi abin da ke cikin ransu na asali. Littafi fa nake karantawa, littafi ne fa wannan na Suleja, na Suleja wannan fa littafi ne, littafi ne, Fitnatut Takfir, Fitnatut Takfir, ba fa magana na ba ne, amma la yadda ka san magana nan da kai ake yi. Yawa, ya ce saboda haka sai mun ji abin da ke cikin zuciyarsu. Amma amaluhu, amma aikinsa, dan kaga kawai yana kai kawo, an ce za a yi taron demokrasi ya je wajen, an je taron demokradiya za a yi zaɓe ya je, wallahi duk wannan bai baka lasisin ka kafirta shi ba, baka isa ba. Yawa, amma amaluhu fayanbani annahu khalafa shar mukhalafa amaliya, aikinsa yana ginuwa ne akan cewa ya saba wa shari'a, sabawa irin na aiki, sabawa irin na aiki, ba saba irin na kudiri na kafirci ba. Fa nahnu naqul, ya ce za mu ce innaka Khalafta wa innaka fasakta, za mu ce ka saba, ka yi fasikanci, aw innaka fajarta, wato ainihin ka yi fajirci. Lakin la naqulu, ba mu ce innaka kafarta, ka kafirta ba. Amma kai na Suleja, me kake faɗa wa mutane? Da kake faɗa? Duk wanda ba shi da irin fahimta irin naka kafiri ne. Wartadatta an dinik, ba za mu ce masa kayi ridda akan addinin ka ba, hatta ya zahara minhu shay'un yakunu lana uzrun inda Allah azza wa jalla wal fil hukmi bi riddati, har sai ya bayyana mana a fili, ya fito ya ce shi hukunci da demokrasi shi zai gyara Najeriya, kuma shi ne zai kawo ci gaba. Duk wanda ya ce akan Qur'ani da hadisi wannan ba daidai ba ne, bai dace da zamani ba, to a nan wajen ya zama kafiri, sallansa ya zama aikin banza. To amma ka bar ganin ya zamo dan majalisa ƙarƙashin demokrasi, bar ganin ya zamo shugaban ƙasa ƙarƙashin demokradiyya, bar ganin ya zamo dan wato ainihin kwamishina ƙarƙashin demokradiyya, bar ganin ya zamo wato ainihin gwamna ƙarƙashin demokrasi, ka je ka ce masa kafiri ne shi. Yak yak ala zalik ya rajul. Yawa, saboda haka ba za mu ɗauki maganan ka ba, ba za mu ɗauki maganan ka ba. Sa littafi ka karanta. Yawa, yadda muka karanta muke karatun nan, ɗauko littafi kai ma ka karanta. Yawa. Summa ya'ti al-hukum, ya ce sa'an nan hukunci yakan zo, hukunci yakan zo al-ma'ruf fil Islami alaihi, wanda musulunci ya riga ya san shi, ala wa huwa qawluhu alaihi salatu wasalam: man baddala dinahu faqtuluhu. To a nan wajen sai a ce wanda ya canja addinin sa a kashe shi. Summa qultu wa ma azalu aqulu li haula'i alladhina yadundununa hawla al-takfiri hukamil muslimin. Yace ban gushe ba ina faɗa ma waɗanda suke kewayawa ƙarƙashin kafirta jagororin musulmi ɗin nan. Saboda mene? Suna aiki da demokrasi, to su saboda haka su kafirai ne a wajen su. Yace to ban gushe ba muna tattaunawa da su, ban gushe ba ina musu bayani, ban gushe ba ina yaye musu wato ainihin abin da suka kasa fahimta. Yace har sai da aka zo nace habwan anna ha'ula'il hukam kuffarun kufuru ridda. Wai shin wa'annan jagororin, gwamnonin da muke da su da shugabannin ƙasar nan, shin wai sun kafirta ne kafirci irin na ridda? Wahabu aidan anna hunaka hakiman a'ala ala haula, shin akwai wani shugaba wanda yake sama da wayannan din? Fal wajib wal hala hazihi an yutabbaqa hadha al hakim a'ala fihim al alhad. To shine kuke da fahimtar cewa si wannan hakiman a yanke musu hukunci, a musu haddi. Walakin al'an ma tastafiduna antum min an-nahiyati al-amaliyya idza sallamna jadalan anna ha'ula'i al-hukam kuffar kufru ridda, maza yumkinu an tasna'u wa taf'alu? To yanzu idan muka yarda da maganan ka kai, kamar yadda aka faɗa ma wayannan shugabannin, kace duk kafirai ne, kuma mu yarda da maganar da kake faɗa, sai aka ce an sallama maka jadal, eh, an yadda yadda kake faɗan haka ne, to me zaka iya yi? Idza qalu, to sai ka ji mutanen nan irin su suna cewa alwala'u wal bara'u, alwala'u wal bara'u ne. Fa naqulu alwala'u wal bara'u murtabitan bil muwalati wal mu'adat. Ai alwala'u wal bara'u dole ne ka kyamace su, wai wa'annan shugabannin, saboda haka shi ba zai musu sallah ba yadda yake faɗa, ko sun mutu ba zai musu sallah ba, haka yake faɗa. Sai ce wa ala hasbil istita'ati, shi alwala wal bara wal mu'ada qalbiyya ne amaliya, a zuciya take aiki ne. Wa ala hasbil istita'ati, kuma mutum da ya gwargwaron iyawansa ne. Fala yushtaratu li wujudihima i'lan at-takfir wa ishhar ridda. Ba dole sai ka fito ka ce sun kafirta kuma ka bayyana riddan su kafin yake gwada kana da wal wal barwa akan su ba. Kana iya boyewa shikenan. To sai mene? Ilimi ne fa yake bayani akan wannan, saboda addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. To amma kai baka san wannan ba. Yace summa aqulu li haula, zan faɗa ma wayannan mutanen, ha hum haula il kuffar kad ihtallu min biladil islam. Shin wayannan mutanen, ana nufin wato ainihin Turawa waɗanda suka zo suka halatta ƙasashenmu, suka bautar da kakanninmu, mawaƙi idda min biladil islami, mawaƙi idda, suna da wajeje, suna da abu, wato ainihin matsayoyi da abubuwan da suka yi daban-daban a ƙasashen musulmai. Wa nahnu ma'al asaf, tattare da haka mu tare da jarrabawan da Allah ya mana, ibtalaina bi ihtilalil yahud filistin. Ga Yahudawa nan sun halatta garin Filistin, sun dammara Gaza ma yanzu. Faman lazina stati'u nahnu wa antum, mu me za mu iya yi? Kai kuma kai ma me za ka iya yi? Kai Muhammad bin Muhammad, ga Gaza nan an mene, an wargaza ta, ga musulmai nan, ka zo kana cika baki wa mutane a nan. Ma haula hatta taqifu antum Wahadakum didda ula'ikal hukam. Da ku kanku ba mu iya yin wani abu a Filistin ba, to ku yanzu da kuke so ku tsaya kishiyoyin waɗannan jagorori, gwamnoni da shugabannin ƙasa da 'yan da sanatoci da ministoci, ya za ku yi da su? Alladhina tazunnuna annahum minal kuffar, ku da kuke zaton cewa suna cikin kafirai, me za ku iya yi? Wallahi kaga maganar wayannan mutanen, wallahi sai dai kawai Allah ya sawaki. To sai malai ya zo ƙasa sai ya ce, qala fadilatu Sheikh Ibn Usaymin hafizahullah. Sheikh Usaimin yana faɗa ya ce, hazal kalamu jayyid, wannan magana mai kyau ne. Yani anna haula alladhina yahkumuna ala alwulati almuslimin bi annahum kuffar. Lalle waɗanda suke yanke hukunci wa masu jagororin musulmai, suke jagorantar musulmai, saboda suna cewa su kafirai ne a ƙasashen da ba a addinin musulunci. Ma za yastafiduna idan hakamu bi kufrihim? Menene da ka karu da shi idan ka ce gwamnan Niger kafiri ne? In ka ce gwamnan Bauchi kafiri ne, ka ce gwamnan Maiduguri kafiri ne, menene da ka karu da shi? Wai ka faɗa, me zai faɗi ka ɗauka? Wai me zai faɗi ka ɗauka? A yastati'una izalatihim? Shin za ka iya kawar da su? Da ka iya zagon mai house ka cire su? In ka ce su kafirai ne, da ka iya cire su? Ɗaya kenan. Wa idza kana al-yahudu qad ihtallu Filistin qabla nahwa 50 aman. Sheikh Usaimin ya ce idan ya kasance Yahudawa sun halatta wa kansu Filistin sama da shekara 50, musulmai ba su iya tsina da komi a wajen ba. Wa ma zalika mastata'at al-umma al-islamiyya kulluha, arabuha wa ajamuha, an yuzihuha an makaniha. Da baƙaƙen fata da fararen fata da turawan mu musulmai duka mun kasa karɓan Gaza mu mallaka wa musulmai a yau. Fa kaifa nazhab wa nusallitu alsinatana ala wulatin yahkumunana? Yaya za mu zo muna sakin harshe na kafirci akan jagororin da musulmai ne? Mun san muna tare da su, suna tare da muna sallah tare da su. Gwamnonin nan suna sallah, kwamishinonin nan suna sallah, ministocin nan suna sallah. Ta yaya za mu zo mu dinga sakin harshe akan su, akan su kafirai ne, alhalin mun riga mun san sakin harshen ba zai kawo gyaran komi ba, ko ba mu isa mu iya kawar da su ba? Kana motsawa missile ya yanko ya yi ƙofar gidanku, ya anguwanku, magana ya kare kenan. Shi kenan, sai wani labari kuma ba wannan ba. To me za ka yi? Ga Filistin, shekara nawa? Shekara 50 musulmai sun kasa karɓar ta. Saboda mene? Sun samu rauni. Musulmai ba su da kayan aiki a hannunsu. Kasashen musulmai ba su da mene? Ba su da makamin kare dangi. Don haka dole sakura. To yaƙin ba na tsamin baki ba ne yadda kake faɗa ba. Yawa, saboda haka dole ku hakura, an fi ƙarfin ku. Sai kun yi wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa bi ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Tukunna sai kun yi shiri, sai kun samu ƙarfi tukunna. Yawa, saboda haka wannan magana magana ce mai kyau. Yace wa na'lamu annana la nastati'u izalatihim. Yace wallahi kai ma da kanka ka sani wala baka saka kawar da su ba. Kai yanzu a kira ka, a tambaye ka, a saka a a ce za ka iya kawar da gwamnatin Neja? Ba fa Najeriya ba, wallahi baka isa ba. Kai da kanka zaka ce a'a, ba za ka iya ba. To abin da muke gaya maka kenan. Yace fa kaifa nazhabu wa nusallita alsinatina ala, wato ani inda za a tambaye ka, wa na'lamu annana la nastati'u izalatihim, wallahi kai da kanka ka san wallahi ba za ka iya ba. Kuma malaman mu a Najeriya sun gaya maka wallahi su ba za su iya ba. Sun faɗa ma, kai ma ka san ba za ka iya ba. In an sake ka, wallahi ba za ka iya ba, kai ma ka sani. To me ya rage? Wa annahu sawfa turaqu dima wa tustabahu al-amwal. To kawai kana buƙata ne a zo a zubar da jini, a kashe dukiyar al'umma, a halaka su, a koma irin jiya. Ko fa shekara 15 bai kai ba, gashi nan a Maiduguri abin da ya faru. Yawa, abin da ya faru daga rigiman Boko Haram. Yawa, yau shekara nawa? Yau shekara nawa? Within 2009 aka yi kuskuren kashe shugabansu, maimakon a kama shi a hukunta shi. Masala, wata irin barna ta haifar wannan daga 2009 lokacin Yar'adua? Malamai nawa aka kashe sanadin wannan? Mahaddata Qur'ani nawa aka rasa? Gidaje nawa aka rushe? Mutane nawa aka raba su da gidajensu? Kaddarori nawa aka rasa? Garuruwa nawa aka tayar? Ta'addanci nawa ya haifu? ‘Ya'ya nawa aka kwashe wanda ba a san ina suke ba, an mai da su ƙasashen kafurai a Enugu, a wasu wajeje, an mai da su ƙasashen kudanci. Wa'annan din sun zo sun koma sun ma bata, ba ma san su ba. Sakamakon wannan wargaza mu da aka yi ta kai ma matakin ana samun wasu inyamurai marasa mutunci suna zuwa suna ɗeban ‘ya'yan Hausa, suna tafiya da su, suna mai da su wani abun nan alƙibla na daban. Duk shi wannan sharrin, duk shi wannan sharrin ita ta haifar da wannan.
Kai baka da tunani, baka da tunani, baka da hangen nesa. Ana gaya maka kana tafiya. Yawa, shine. To ga abin da malamai ne suke gaya maka, ba abin da zaka iya yi, ba za ka iya komi ba. Yawa, shine. In za ka ɗauki shawarin malamai da suka yi rubutu a wannan zamanin ka zauna lafiya, ka ɗauka. Shine. Yawa, ka jira lokaci, ka jira lokaci. Yawa, don haka sai malam ya ce kawai za a zuba da jini, rubama a arad walan nasilil natija. Za a rasa rayuka, za a rasa mutunci, za a zo musuluncin a kwabar da shi, duk abubuwa su rikice, a zo ana kwasan yayan kwana mai da su kristoci. Yawa, kuma arnan ne za su koma su zo suna baku tallafi. Yawa, ƙungiyoyin NGOs su za su zo suna baku tallafi, suna mai da wasu missionaries. Yawa, ƙungiyoyin missionaries za su zo su mai da wasu, su samu dama su gina cocina. Da ka ce masu sallan arna ne a garin, an zo an tashi garin, musulman sun fi ƙarfin zaman garin, ya fi ƙarfin su, arna sun zo sun mamaye garin kuma. To me aka yi kenan? Wai me aka yi? Ka bar al'ummar musulmai su zauna lafiya, malam. Ka bar su kawai, ka bar mu mu ji da abin da ke damu mu, ka bar mu mu ji da abin da ke damu mu. Kar ka je saboda wautanka da ƙarancin hankalinka da ƙarancin tunaninka ka haifar wa al'ummar musulmin Najeriya arewaci wata sabuwar damuwa wacce Allah kaɗai sai da ta tsaya. Yawa, ya ce izan mal fa'ida, wani fa'ida kenan da samu haka? Hatta law kana al-insanu ya'taqidu fima bainahu wa bain rabbih anna min ha'ula'i al-hukam man huwa kafirun kufran mukhrijan anil milla haqqan, famal fa'ida min i'lanihi wa isha'atihi illa isaratil fitan. Kaji abin da Sheikh Usaimin yake gaya maka, ya ce ko da ka san waɗannan mutanen sun fita a tsarin musulunci, ka san cewa sun yi kafircin, to idan ka faɗa da bayyanawa da fitowa fili da kafirta su da fitar da su a addinin musulunci da cewa duk mushrikai ne, me zai kara maka in ba ash'ala narul fitina ba? Ba fa in ji ni ba, wallahi karatu ne gashi na cikin littafin nan, in ji Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin, Fitnatu Takfir yaliha fatawa hawla takfir wal hukm bi ghairi ma anzala Allah. Yawa, shi yasa muke baka uzuri, ba kai karatu ba, ba kai karatu ba. Yawa, ya ce izan kalamu Sheikh Albani hadha jayyid jiddan. Yace wallahi maganar Albani nan yayi kyau, lakin qad nukhalifuhu fi mas'alati annahu la yahkumu bi kufrin him illa idza i'taqadu halla dhalik. Yace sai dai muna saba masa akan ba za a yanke musu hukunci da kafirci ba sai dai an san sun kudurci haka. Yace hazil mas'ala tahtaju ila nazarin. Yace wannan magana tana bukatan a duba ta, li'annana naqulu, muka ce man hakama bi hukmillah wa huwa ya'taqidu anna hukma ghayri llahi aula fa huwa kafir. Yace domin shi a fahimtarsa duk wanda ya hukunci da wani hukuncin da ba Allah ya saukar ba, yana ganin ita tafi, to babu shakka wannan kafiri ne. Wa in hakama bi hukmillahi wa kufrihi kufru aqida. Yace idan yayi hukunci da hukuncin da ba Allah ya saukar ba, to shi a fahimtarsa ya ce wannan yayi kafirci, kafirci ne da aqida. Lakin kalamuna alal amal, ya ce sai dai aikin mu yana, sai dai maganar mu yana magana ne akan aiki ake ba akan kuduri ba. Yace wa fi zanni, a cikin tatona, annahu la yumkin li ahadin an yutabbika qanunan mukhalifan lishar'i yahkumu fihi fi ibadati llahi illa wa huwa yastahilluhu wa ya'taqidu annahu khairu min al-qanun ash-shar'i fa huwa kafir. Yace duk wanda ya hukunci da irin wannan yana ganin wannan hukuncin shine abin da yafi a cikin zuciyarsa, to wannan kafiri ne, wannan kafiri ne, wannan kafiri ne. Yace haza huwa zahir wa illa faman ladhi hamalahu ala dhalik. Yace idan ba ka ba, to me yasa abin da yasa ya je yi hukunci da abin da Allah bai saukar din ba akan wannan hukuncin? Ya ce fahimtar sa ce, Imam Al-Albani ya saba masa akan wannan. Yawa, so saboda haka kaga fa da Imam Al-Albani ya saba masa akan wannan, bai ce Albanin kafiri ba ne. To amma shi yanzu wannan zai sake kawai ya kafurta ku. Sai ya ce idan faman ladhi nastati an naf'al didda haula. Yace halla taraktum hazihi an-nahiya janiban wa bada'tum bi ta'sis al-qa'ida allati ala asasiha taqumu qa'im al-hukuma al-muslima. Yace ina ma da kun bar wannan shirmen na ƙoƙarin daga fitina a tsakanin musulmai. Wa zalika bittiba'i sunnati rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku bi sunnan manzon Allah allati rabba ashabuhu, wanda wato ainihin tarbiyyantar da ɗalibansa akai, wa nasha'ahum ala nizamiha wa asasiha, ya wato ainihin babbago da su akanta da kuma tushenta. Yace nazkuru hadha miraran wa nu'akkiduhu takraran. Yace muna faɗan wannan da yawa, muna ƙarfafa shi sosai. La budda li kulli jama'atin muslima min al-amali bi haqqin li i'adati hukm al-islam laysa faqat ala ardi al-islam. Yace ba Yace dole ne akan musulmai su dawo da hukuncin musulunci, ba kawai akan ƙasar musulmi ba, bal ala ardi kulliha, akan ƙasa gaba ɗayanta. Wa hazalika tahqiqan liqawli ta'ala, saboda faɗin Allah, wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Yace wa qad jaa fi ba'd bashair al ahadith an nabawiyya hadhihi al aya satuhaqqaqu fiha fima ba'd. Yace wannan aya ta tabbata daga baya. Sai ya ce falikai yatamakkanu al muslimuna min tahqiqi hadha an-nass al qur'ani wal wa'd al ilahi, domin musulmai su cika alƙawarin su da alƙawarin da Allah ya musu, fala budda min sabilin bayyin, dole sai an bayyana musu hanya, wa tariqun wadih, da kuma hanya wacce take mabayyana. Fa hal yakunu zalika tariqu bi ilani sauratin? Shin wannan hanyar shine ka fito da wato ainihin ta'addanci da ƙoƙarin tada fitina ala haula'il hukami, akan waɗannan masu hukunci da suke da ƙarfi a hannunsu da makamai a hannunsu, alladhina yazunnuna haula'i anna kufrahum kufru ridda, wanda waɗannan mutanen suke ganin kafirci su kafirci ne da na ridda, waɗannan yara matasan. Yace summa ma'a zannihim hadha wa huwa zannun ghalitun khati'un. Yace tattare da zaton da kuke, to zaton da kuke yi zato ne wanda yake na shirme, na kwaba, wanda ba zai fishe ku ba. Kaji kenan, la yastati'una an ya'malu shay'an, wayannan yaran ba za su iya yin komai ba, ba abin da za su iya, sai dai su tada fitina su bar ku a ciki. Yawa, to wannan shine saƙon da muke isar masa. Yawa, ya ce wa qad su'ila fadilatu Sheikh Ibn Usaymin an shubuhati taliya, an tambaye shi akan shubuha, akan cewa hunaka shubuha inda kasir min shabab, akwai shubuha da da yawa daga cikin yara matasa wa'annan irin su Muhammad ibn suke cewa, allati hiya istahkamat fi uqulihim, ta samu ƙarfi a cikin kwakwalwansu, wa asarat indahum mas'alatul khawarij, ta yi tasiri akan su masalan khawarijiya, anna haula'il hukam, lalle wa'annan jagororin, gwamnonin da shugabannin kasan, almubaddaluna wada'u qawaninin wada'iyya indahum, sun ajiye constitution a wajensu, walam yahkumu bima anzala Allah, ba su hukunci da abin da Allah ya saukar ba. Fa hakama haula'i shabab bi riddatihim wa kufrihim, sai wa'annan matasan suka yi hukunci ma wa'annan gwamnonin da shugabannin kasan da sanatocin da reps din, dukkaninsu akan cewa sun kafirta. Wa banau ala zalik, kuma suka yi gini akan haka, anna haula'i ma damu kufaran fa yajibu qitaluhum, to matukan su kafirai ne, dole a yake su. Yace wala yanzuru ila halati da'fi li anna halata da'fi kad nusikhat, sai su ce ba za a yi dubi zuwa ga raunin mu ba, wai halin raunin mu ya riga ya shafu, kama yaquluna bi ayati sayfi, kamar da suke faɗa akan aya na takwabi. Fama ada hunaka majalu lil amali bi marhalati al-isti'dafi alladhi kana al-muslimuna alaiha bi Makka. Yace wannan kuma halin da raunin da musulmai suka samu a Makka ba sa ɗaukar shi a matsayin dalili. Me wannan? Fa ajaba fadilatu shaykh an hadhihi shubha. Bari ka ji amsan da Sheikh Usman ya faɗa kan shubuhan da ka faɗa, shubuhan da kake faɗa kan a kawo maka aya da ta ce a shiga cikin kafirci wai a bisa lalura, daƙiƙi kawai. To ka kawo ayan da ta ce demokradi kafirci ne, ka kawo ayan. Kana da ayan ne? Maganganun malamai kama kake ɗaukowa, maganganun malamai kake ɗaukowa, maganganun malamai kake ɗaukowa. Yawa. Fa ajaba fadilatu shi la budda an na'lama awwalan. Sheikh Usman ya ce dole ne mu sani da farko, hal intibaqu alaihim wasfur ridda am la, shin za mu iya cewa su sun siffantu da siffa na ridda ko a ko a? Wa za ya taji ila ma'rifatil adilla addalla ala anna hadha alqawl aw al-fi'l ridda. Dole sai mun samu hujja dame ga wanda take nuni akan abin da suka aikata ridda ne. Summa tatbiquha ala shakhsin bi ainihi, sai mu aikata abun akan mutum. Wa hal lahu shubha am la, shin akwai shubha ko babu? Yace yani kad yakunu nasu qad dalla ala anna hadha al-fi'l hukum kufrun, za mu iya samun nasi ya nuni akan wannan abun kafirci ne, wa hadha al-qawl kufr, ko wannan maganar kafirci ne, lakin hunaka mani'un yamna'u min tatbiq al-hukm al-kufri ala hadha ash-shakhs al-mu'ayyan, amma akwai mani da zai hana a ce wannan mutumin shi mene da shi ne kafiri ne. Wallahi wannan mawani din, wannan dawabit din shine wallahi wannan yaran ba sani ba, kwata kwata ba su sani ba. Yawa, yawa. Wal mawani kasir, minha azzannu, za mu sashi a babin zato, wa huwa jahalun, za mu zata jahilci yasa bai san addini ba, shi yasa yake haka, to sai mun ilmantar da shi. Kaji wannan? Yawa. Wa minha algalaba, ta iya an rinjaye shi ne, bai da ƙarfi. To shine abin da yake kanmu. Wayanda suka ke kallon su a matsayin yan demokradiyyan ne, jahilci yasa suke tafiya akan haka, baka karantar da su ka ba su uzuri ba. Mu kuma da kake kallon akan matsayin cewa mun ce a bar abin aje ƙarƙashin lalura, wallahi algalaba rinjaye mu aka yi, ba mu da ƙarfi da za mu iya tunkarar su, ba mu da ƙarfi da za mu iya kawar da demokrasi, amma tana nan a cikin kudurin mu demokrasi kafirci ne, kuma ba shi ne abin da ya kamata musulmai su rayu a kai ba. Me ya kamata musulmai su rayu a kai? Qur'ani da hadisi. Amma wallahi ba za mu taɓa daga fitina ba, saboda an rinjaye mu, an fi ƙarfin mu, an fi ƙarfin mu. Za mu jira lokaci. Yawa, za mu jira lokaci. Ba za mu daga fitina mu hana al'umma zaman lafiya ba.
Ba za mu daga fitina mu sanya fitina a cikin ƙasar mu ba. Ba za mu daga fitina mu haifar da damuwoyi wa junan mu ba. Yawa, wannan karatun muke so ka sani. Yawa, wannan karatun muke so ka sani. Allah ya sa mu gane. Yace farrajulul ladhi qala li ahlihi, mutumin da ya ce wa wato ainihin yan uwansa, iza mittu fahadiquni, kan cewa in na mutu ku kona ni, wastahaquni fil yammi, ku je ku jefar da ni a cikin ruwa, fa inna Allaha law qadara da al ala al ala al ya ce kai zai iya yiwa falau fa inna Allaha, zai iya yiwa Allah madaukakin sarki, law qadara alayya, sai ya samu dama la qadara li yu'azzibani azaban la yu'azzibu ahadan min alalamin, ba zai iya azabtar da ni sauran irin azaban da zai wani ba. Hazar rajulu zahirun aqidatuhu al-kufr. Mutumin da ya bayyana wannan ya ce saboda a yi masa azaba irin azaban da ba a taba yi ma wani ba, wannan zahirinsa kafiri ne. Wa shakku fi qudratillah, shakka akan ikon Allah kafirci ne. Lakin Allah lamma jama'ahu, to ka duba kaga lokacin da Allah madaukakin sarki ya tattara mutumin, kada ya ce masa ya rabbi, ya Ubangiji Allah, inni khashitu minka aw kalimatan nahwaha, ko ya faɗi wata kalma kaman haka, fa gafara lahu, sai Allah ya gafarta masa. Shi fa ya ce a hadisin da manzo Allah ya magana ne, mutumin ne ya ce ku kona ni, ku je ku jefar da ni a ruwa saboda kada Allah ya samu daman azabtar da ni. Kaga wannan kalman kafirci ce kai tsaye, kai da Suleja, kai tsaye kafirci ne. Inda a lokacin ka ne aka ce ka cire hukunci akan wannan mutumin da aka ce dan wuta ne ko? To amma da mutumin Allah ya tashe shi sai ce me yasa kai haka? Sai mutumin ya ce na yi haka ne don jin tsoron ka ya Allah, saboda na riga mene, jahilci ya sa na yi ta aikin barna, kuma na riga na rinjayi kaina akan aikin jahilcin, shedan ya rinjaye ni, ina tsoron haɗuwa da kai. Fa gafara lahu, sai Allah ya gafarta masa. To me zaka ce akan wannan? To mun riga mun gaya maka, mu ba mu yi imani da demokrasi ba, ba muna yin ta a matsayin itikadi ba, ba mu ce tafi Qur'ani da hadisi ba, bal ma a Najeriya ba ma demokrasin ake yi ba, diktatoriya ake mana, ana mana mulkin kama karya ne. Ka ki ka gane, ka ki, an faɗa ma, an faɗa ma, ka ki ka gane, saboda kawai kai mene, kai dai kawai zunzurutun taurin kanka. Yawa, ka ki ka ji maganar malaman da suka fi ka ilimi, ka ki ka ji maganar yayunka, ka ki ka ji maganar sa'o'inka, kai an ce ka ki ka ji maganar mahaifiyarka ma da ta gaya maka, ka ki ka ji. To me kake nufi? Me kake nufi? Wai me kake nufi? Me kake so? Jarabawa kake jira ko? Jarabawa kake jira kenan. Allah ya sawake. Yawa, saboda haka Allah madaukakin sarki sai gafarta masa. Fasara hazal fi'lu minhu ta'wilan, sai aikin ya zamo masa tawili. Wa mislu hadha ar-rajul alladhi galabahu al-farhu, haka mutumin da farin ciki ya rinjaye shi, wa akhadha bi naqatihi, ya riki taguwarsa, ka'ida yana cewa Allahumma anta abdi, Allah kai ne bawa na, wa ana rabbuka, ni ne Ubangijinka. Kalimatu kufrin, kalma ta kafirci ne. Lakin hazal qatil la hazal qa'il yakfur, wannan mai magana yana magana ya kafirta, li'annahu maghlubun alayhi, saboda an rinjaye shi, ya riga ya rinjaya, zuciyarsa ta rinjaye shi. Fa min shiddatil farhi akhta'a, saboda zunzurutun farin ciki yayi mene, yayi kuskure. Arada an yaqula Allahumma anta rabbi wa ana abduka, fa qala Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Wal mukrihu yakrahu ala al kufri fa yaqulu kalimatul kufri. Wanda yake aka masa tilas, akan sa shi ya faɗi magana na kafirci, amma kuma ya kyamata a zuciyarsa. Aw ya fa'alu fi'lal kufri, ko ya aikata aiki na kafirci ya kyamata a zuciyarsa. Walakin la yakfuru bi nassil Qur'an, amma baya kafircewa da nassin Qur'ani, li'annahu ghairu muridin, saboda shi ba haka ba wai a cikin zuciyarsa kai yake so ba, wa ghairu mukhtarin, kuma bai zabi haka ba. Wa ha'ula'il hukam, to wa'annan gwamnonin da kake kallo wanda suke mana da mulki da demokrasi, nahanu na'rifu annahum fil masail shakhsiyya, mu mun sani a masail ɗinsu na yau da gobe, kan nikahi, kaman auren su, wal fara'idi, da raba gadon su, wa ma ashba, da makamantan su, yahkumuna bima dalla alaihi alqur'anu ala ikhtilafil mazahib, suna yin hukunci da abin da Qur'ani ya zo da su ne. To kai kuma ka ce kafirai ne. To Usaimin ya ce ba kafirai ba ne, saboda da auren su, da rabon gadon su, da sallan su, da azumin su, da ciyar da masu azumi da suke, dukkanin su a Ramadana irin na Qur'ani ne da hadisi yadda manzo Allah ya kwadaita. To duka ka rushe wannan kawai saboda suna rayuwa ƙarƙashin demokradiyya, an gallabe su, an gallabe su, an gallabe mu gaba ɗaya, da mu da su dukkaninmu an mana kaka gida ne akan abu yawa. To ka ce kafirai ne. To Sheikh Usaimin ya ce ba kafirai ba ne, saboda an rinjaye su ne akan haka, mu ma an rinjaye mu ne. Kaji ya ce wa amma fil hukmi bainan nas, amma akan hukuncin da suke tsakanin mutane, fa yaktalifuna, suna yin saɓani, wa lahum shubha yuriduha lahum ba'd ulama'i su, sai dai akwai shubha da wasu malamai Wanda suke malamai masu batarwa suke jiwo musu da su, ya gudu suna ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa, antum a'lamu bi umuri dunyakum, ku kafi kowa sanin al'amarin duniyanku, wa hadha amun, wanda ya ƙunshi komi, fa kullu ma la tuslihu bihi dunya qulna al hurriya, duk wani abin da ba zai zace da duniya to muna ce masa mene? Hurriya ce, freedom ne, right ne fihi, li'anna rasul sallallahu alaihi manzo Allah ya ce antum a'lamu bi umuri dunyakum, wa hazihi la shakka shubha, wannan shubha ne, wannan ba mafita ba ne shi. Lakin hal huwa musawwagun lakum min an yakhruju an qawanin al-islam fi iqamati al-hududi wa man'i al-khumuri wa ma shaba dhalik? Shin an ba su dama su fita akan tsarin musulunci su halatta shan giya da sauransu? Malam ya ce a'a, wa ala fardin an yakuna lahum fi ba'd an-nawahi al-iqtisadiyya shubha, fa inna hadha laysa fihi shubha. Yace in a wasu al'amura akwai shubha, akan wannan ba shubha. Haka duk wani gwamna kamata yayi yana da dama, gwamnatin kasan ta bashi dama constitutionally ya hana shigar da giya cikin kasarsa, kuma yana da daman ya hana karta a jiharsa, wala da daman ya hana. Ballantana an ba mu executive power, shari'a ta iya aiki. Gwamnonin ne ba su fahimci addini ba da daman su, ba a karantar da su ba, ba su samu tarbiyya na addini yadda ya dace, yadda ya kamata ba, shi yasa ba sa yi, shi yasa ba sa ba wa abu muhimmanci 100%. Yau amma kan samu wasu suna zuwa su ba da abin su dan sake laka wa malaman musulunci. Ka je Kano, aikin da kwamandan Hizba yake a Kano, wannan bai maka ba? A hana batsala, a kama motar giya, a hana karuwanci a wasu wajeje, wanda aka ganta tana buɗe fitsaraici a kira ta, a mata nasiha, a hukunta ta ko a tura ta kotu. Wannan duka bai maka ba? Duk wannan aikin da ake duk rushashe ne kai a wajenka, sai an tada yaki, ka tada fitina, ka yi wane ne, wannan shine mafita ko? Allah ya sawaki. Yace saboda haka, wa amma tamamul ishkal al matruh fa yuqalu idza kana Allah ta'ala ba'da an farada al qital qala in yakum minkum 20 sabirun yaglibu 200 wa in yakum minkum 100 yaglibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahuna, fa kam haula'i wahidun bi ashara. Yace sun makala, ya ce idan ya kasance abin da iskalin da za mu gabatar akan fallanta wato ainihin yaki, Allah ya ce in yakum minkum 20, in kun kai 20 sabiruna masu haƙuri, ya galibu mi'atai ne, za ku yi galba akan mutum 200. Wa iya kun minkum mi'atun, in ku 200 ne, in ku 100 ne, ya galibu alfan min alladhina kafaru, za ku ci galba akan mutum 1000, ha bi annahum qaumun la yafqahuna, saboda su ba fahimci addini ba. Fa kam haula'i wahidun bi ashara, zaka duba kaga wannan duk mutum ɗaya na matsayin mutum 10 ne. Yace sun makala, sai Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum, yanzu Allah ya san rangwanta muku, wa alima, ya san anna fikum da'afa, a cikin ku akwai masu rauni. Fa iya kun minkum mi'atun, in ya kasance akwai mutum 100 sabiratun masu haƙuri, ya galibu mi'atain, da za su yi galaba akan mutum 200. Wa iya kun minkum alf, idan akwai mutum 1000, ya galibu alfain, da za su yi galaba akan mutum 2000, bi iznillahi, da izinin Allah. Wallahu ma sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Wa qarqala ba'dul ulama, suka ce inna zalika fi waqti da'fi, wannan ya zo ne fa a lokacin rauni. Wal hakimu yaduru ma wal hukmu yaduru ma illatihi, hukunci na juyawa ne tare da illarsa. Naka idan muka samu rauni, kaga da farkon musulunci ƙarfi ba suke da shi, da suka ƙara yawa kuma fa wai rauni aka fahimta cikin su sai aka rage, maimakon a ƙara sai aka rage, maimakon a ƙara sai aka rage. To amma kai baka gane wannan, baka san fikihun ba, bal ma aya kake ɗauko a matsayin cewa dole ne a tashi a ɗauki makami. Allah ya sawake. Yace fa ba'da an aujaba Allahu alaihim musabara al'ashara, bayan Allah ya wajabta musu su yi haƙuri akan mutum 10, al'ana khaffafa Allahu ankum, yanzu Allah ya mini ya wato ainihin ragwanta muku, anna fikum da'afa, a cikin ku wato ainihin akwai masu rauni. Sun mana kudu sai mu ce inna indana nususan muhakkama tubayyana hadha al'amr, muna da hukunci wato ainihin wanda take bayyana wannan. Minha qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya daura wa rai abin da ba za ta iya ba. Mu mun ce maka, da mu da malamu muka ce maka ba za mu iya ba, ba za mu iya tunkarar wannan gwamnatin ba, ba za mu iya ba. Yawa, to sai kai haƙuri, kai maka hakura. Abin da ya kamata shine kawai ka ci gaba da karantarwa, kai wa'azinka, ka ci gaba da musuluntar da mutane, Allah madaukakin sarki ya taimaka. Ba dole dole sai kai ba. Yawa, falau faratna anna al-khuruja al-musharu ilayhi ala hadha al-hukmi wajibun fa innahu la yajibu alaina, inda za mu duba mu gani cewa fita akan wannan hakimin ko gwamnan nan ko shugaban ƙasar nan wajibi ne, fa innahu la yajibu alaina, bai zama wajibi akan mu ba. Wa nahnu la nastati'u izahatuhu, alhalin mun san ba mu da ƙarfin da za mu iya kawar da shi. Fal amru wadihun, abu a fili yake, walakin al hawa yahwi bi sahibihi, sai dai shi son zuciya na ɗaukar mai son zuciyarsa ne, yana jansa. Eh, wannan shine bayanin. Yace to izan mu koma kan magana, wannan magana Usaimin ne duk gaba ɗaya bayanin da ya, wallahi nasiha ne akan ka, ka gyara. Gashi nan a cikin mene, wato ani fitar takfir. Allah ya sa mu gani. Idan to ina mafita? Ma huwa al-manhaj wa ma huwa al-tariq?
Gashi za a baka a cikin littafi Ma huwa al-manhaj wa ma huwa tariq. Je ka ɗauki wannan littafin a shafi na wato ainihin 39, ka duba ka gani. Yawa, sai ya ce la shakka anna tariqa sahih, lalle hanya wadda yake mai kyau, kaji, huwa ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yudandinu haulahu, shine hanyar da manzon Allah yake kewayawa a kansa, wa yuzakkiru ashabahu, kuma yake tunawa da sahabbansa akai, yake tunatar da su akai, fi kulli khutbatin, a kowace khutba. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fi kyawun shirya shine shiryan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce fa alal muslimina kafatan, akan musulmi gaba ɗaya, wa bi khasatin minhum man yahtamu bi i'adati al-hukm al-islami, musamman wanda yake so ya dawo da mulki irin na musulunci, ya kauda demokradiyya, kaji, an yabda'u min haisu ba da ar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka fara daga yadda manzo Allah ya fara. Wa huwa ma nujizuhu nahnu bi kalimatayn khafifatayn, ya ce za mu takaita maka su akan kalma guda biyu: at-tasfiya wa tarbiya, tsarkake al'umma da karantarwa, tarbiyyanci zuciyarsu akan addini, karantar da su tauhidi. Kaji na Suleja? Wai kana ji kuwa na Suleja? Kana ji kuwa? Wannan kenan. Zalika li annana na'lamu haqa'iq sabita wa rasikha yaghfulu anha. Mu mun riga mun sani, tabbatacce ne al'umman musulmi sun gafala akan addinin su, aw yatagafaluna na, ko kuma ba su rabu da addinin ba. Ulaikal gulatu alladhina laysa lahum illa ilanu takfir al-hukam. To wayannan masu ƙetare iyakan wanda su ba su da aiki sai kafirta shugabanni, sun mala shay a bayan haka kuma ba abin da zai faru. To ku bar wannan, ku dawo ku karanta da al'umma. Wa sayazulluna yu'linuna al-kufr al-hukam, ya ce ba za su gushe ba suna kafirta masu mulki. Sun la yasduru ma'akum aw anhum illa fitanin wal mihan, ba abin da zai faru bayan wannan sai dai fitina da kuma yaki. Wallahi wannan shine abin da muke hange, sai dai Allah ya sawake. Wal waqi'u fi hadhihi sanawat al akhira ala aidi haula'i bada'an min fitnatil haram al makki, ya ce wannan abun ya faru tun daga rigimar ta tarko daga haramul makki ila fitnatil Misra, zuwa ga Misra, wa qatl sadati, da kawa kashe jagorori, wa akhiran fi Suriya, a ƙarshe aka kare a Suriya. Sun mal'ana fi Misra, ya ce yanzu abun ya shiga Misra, wal Jazair, ya je Jazair. Manzurun li kulli ahadin, wannan ya zamo abun dubawa ma kowa. Haduru dima'in minal muslimina, an kashe rayukan musulmai bila adadin. Mu ma wallahi malam ya faru a jama'a Maiduguri, gashi nan ya faru. Al-abriya, wayanda suke wofantattu, bi sababi hazihi alfitna wal balaya, sakamakon wannan fitina da bala'i, wa husuli kasir min al-mihni wa zaraya, ga kuma fitina da bala'i da tashin hankali da ta jefa al'umma a ciki, aka raba su da jihohinsu. Har yanzu akwai mutanen da suka bar Maiduguri har yau ba su koma ba. Akwai mutanen da aka raba su da dukiyoyinsu, har yau sun bar ƙasar Maiduguri kenan. Yawa, ya ce kullu haza bi sababi mukhalafati haula'i li kasirin min nususil kitabi was sunna. Duk wannan ya zo ne sakamakon irin wayannan yaran suna saba wa mene? Nassin Qur'ani da hadisi. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Idza aradna an nuqima hukma Allah fil ardi haqqan la iddi'a, ya ce idan muna so mu tsayar da hukuncin Allah a doron ƙasa na gaskiya, ba na rayawa ba, hal nabda'u bi takfiril hukami? Shin ya kamata mu fara kafirta gwamnoni ne? Ya kamata mu fara kafirta shugabannin ƙasa ne? Ya kamata mu kafirta sanatoci ne? Ya kamata mu kafirta reps ne? Ya kamata mu kafirta kansiloli da kwamishinoni ne? A'a, ya ce wa nahnu la nastati'u muwajahatihim, alhalin mun san ba za mu iya fuskantar su gaba da gaba ba, fadlan an nuqatilahum. To maimakon mu ga yaƙe su, am nabda wujuban bima bada'a bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, fara da wajibcin da manzo Allah ya fara da shi. La shakka annal jawab, amsan shine laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, walakin limaza ba da ar-rasul? Da me manzon Allah ya fara? Min al-mutayaqqini inda kulli man ishtamma ra'ihatal ilmi. Malam ya ce abu ne ne yaqini, duk wanda ya ji kamshin ilimi to ya ji me da manzon Allah ya fara da shi. Manzon Allah ba da bid da'awati bainal afrad alladhina kana yazunnu fihim al-istidad li taqabbul al-haqq, ya fara ne da awarsa a bajainin jama'an da suke kusa da su karɓi gaskiya. Sun mastajaba lahu, suka amsa masa, man istajaba min afradi sahaba, da ɗaiɗaiku daga cikin sahabbai, kama huwa ma'rufin fi sirati nabawiyya, kamar da yake a tarihin manzon Allah. Summa waqa ba da zalika ta'zib wa shiddati allati asabat almuslimina fi Makka, sa'annan musiba ta biyo bayan da aka azabtar da musulmai a Makka. Summa ja'a al-amru bil hijrati al-ula wa thaniya, sa'annan hijira na farko ya zo da na biyu, hatta waqada Allahu azza wa jalla al-islam fi Madinati al-munawwara, har Allah ya kafa Wato ainihin musulunci a Madina. Wa bada'at hunaka almunawashat wal muwajahat, daga nan ne kuma musulmai suka fara ɗaukan makami, suka fara fuskantar kafirai. Wa ba da kitalu bainal muslimin wal kufari min jihatin, yaki ya fara tsakanin kafirai da musulmai. Idan la budda an nabda nahnu bi ta'limin nas al haqqi al islam, ya kamata ne mu fara karantar da mutane asalin musulunci, kama ba da ar-rasul, kamar yadda manzo Allah ya fara. Lakin la yajuzu lana ana an naqtasira ala mujarrad at-ta'limi faqat, kawai ba za mu tsaya akan koyarwa ba kawai. Falaqad dakhala fil islam ma laysa minhu, musulunci abubuwa da yawa ya shiga cikin sa wanda babu shi, wa ma la yamutu ilayhi bisla, wanda bai da alaka da shi. Min al bid'i, za mu taba bid'a, kaji ko kaji, za a karantar da mutane, a goya a gaya musu bid'a. Min wal muhdathat, za a koyar da su irin abubuwan abubuwa, mimma kana sababan fi tahdimi sarhi al Islami ash-shamikh, wanda wannan shi yake rusa asalin tutan musulunci kafaffe. To ya Sheikh, to kaji kenan, wannan shine maganar da malamai suka yi. Falizalika kana alwajibu ala du'at, abin da yake wajibi akan masu da'awa, bi tasfiyati hadha al-islam mimma dakhala fihi, su fara tsarkake musuluncin nan cikin abin da ya shiga cikin sa. Haza huwa al-aslu, wannan shine asali, shine muke cewa masa suna at-tasfiya, inji Sheikh Nasiruddin al-Albani. Sheikh Nasiruddin al-Albani ya ce amma al-aslu sani fa huwa an yaktarina ma hadhihi tasfiya tarbiyatu shabab al-muslim an-nashi ala hadha al-islam al-musaffa. Yace abu na biyu shine a tarbiyyantar da musulmai akan wato ainihin su rayu akan addinin musulunci wanda yake tsarkakakke, wanda manzo Allah ya rayu akai. Wa nahnu idza darasna waqi'ul jama'at al-islamiyya al-qa'ima munzu nahwi qarabati qarnin min zaman, idan muka duba yadda rayuwar musulmai ya juya a yanzu, wa afkaruha wa masaratuha, da irin tunaninsu da irin kai kawansu, la wajadna al-kasir, da mu samu da yawa daga cikin su, minhum lam yastafidu aw yufidu bi shay'an yazkur, ba su fa'idantu da wani abu wanda za a iya karuwa da shi ba, bi ragami siyahihim wa dajijihim bi annahum yuriduna hukumar islamiyya, ta tare cewa dukkaninsu suna hauragiya, suna ihu, suna hauka akan cewa su da su kafa hukumar daular musulunci. Mimma sabbaba safku dima'i, wanda hakan ya jawo zubar da jini. Ba su iya tsina da komai ba har yau. Menene abin da suka iya tsina a Maiduguri? Me suka tsina da? Sun kafa daular musulunci? Ba ita, ba labarinta. Musulmai kawai aka kashe a banza, aka dinga saka bama bamai a cikin masallaci. Suka zo, aka zo har Kano ana saka ma mutane bom a masallaci. Shine daular musulunci? Daular musulunci sai an kashe musulmai ake kafa ta? In ba rashin hankali ba. Allah malam, shine saboda haka aka kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba, duna an yuhaqqiqu min zalika shay'an, ba su iya tsina da komai akan haka ba. Fala nazalu nasma'u minhum al-aqaid al-mukhalifa lil kitabi was sunnah. To ba za mu gushe ba har a yau irin su Muhammad bin Muhammad suna da ka'idodi da ya saba wa aqidan Ahlus sunna wal jama'a. Kaji, almunafiya lil kitabi was sunna, wadda ta saba wa Qur'ani da hadisi, fadlan an takararihim tilka al muhawalat al fashila al mukhalifa lil shar'i, duk da ƙoƙarin da suke yi akan wai sai sun kawo canji wacce ta saba wa Qur'ani da hadisi. Wallahi tallahi wannan shine abin da ke faruwa. Wallahi amana ne sai mun gaya muku. Ku je ku ɗauki littafi ku yi karatu. Abin da kuke so ku kawo a cikin addinin musulunci wallahi ba addini ba ne, wallahi ba addini ba ne. Kawai kuna so ku jefa mutane a cikin bala'i ne, kuna so ku jefa mutane a cikin bala'i ne. Yawa kuma idan kai kana cewa kai maganan ka ba a jefa mutane a cikin fitina ba ne ba, to su waɗanda suke bin ka fa? Malam ya ce wa khitaman, a ƙarshe, a kullun ce hunaka kalima li ahadi du'ati, akwai magana da wani mai da'awa yake ya ce kuntu atamanna min atba'ihi an yaltazimuha wa an yuhaqqiquha, ina fatan waɗanda suke bibiyansa su cika ta. Aqimu dawlatal islam fi qulubikum, ku tsayar da daular musulunci a cikin zuciyarku, ya zama ba ku iya kafirta musulmi. Kai Muhammad bin Muhammad, aqimu dawlatal islam fi qalbik, fara tsayar da daular musulunci a cikin zuciyarka. Taqum lakum ala ardikum, sai daular musuluncin ya tsaya a dandamarin kasanku. Lokacin da kake kafirta kowa, ka ce kowa bai fahimci addini ba sai kai, ka tsayar da daular musulunci kenan kai. Yace li'anna al-muslima idza sahha aqidatuhu, musulmi idan aqidarsa ta cika, bina'an alal kitabi was sunna, wanda aka gina ta akan Qur'ani da hadisi, fala shakka annahu bizalika tuslihu ibadatuhu, to ibadarsa za ta gyaru, wa satuslihu akhlaquhu, dabi'unsa za su gyaru, wa sayuslihu sulukuhu, dukkanin juyayensa zai gyaru. Lakinna hazihi al-kalima tayyiba ma al-asaf, sai dai wannan kalma dukkanta tare da bakin ciki, lam ya'mal bi ha'ula'in nas, wallahi wannan mutanen duk abin da kake faɗa ba za su ɗauka ba a TikTok. Za su shiga TikTok su ce ko a yadda ko ba a yadda ba, za su yi abin da suka ga dama. Fazallu yasihuna mutalibina bi iqamati dawlal muslima, sai su ba za su gushe ba suna ihu suna cewa sai sun tsayi da daular musulunci, lakin duna jadwa, ba tare da wani amfani ba, kuma ba za su iya ba.
Saƙon kenan, gaskiyar kenan, yawa, gaskiyar kenan. Walaqad sadaqa fihim wallahu wallah qawla sha'i qawli zalika sha'ir, ya ce kuma yayi gaskiya maganar wani mawaki da yake cewa tarjun najata wa lam tasluk masalikuha inna safinata la tajri ala madha ala yabasi. Yawa, kana fatan tsira, walan tasluk masalikaha, amma baka kama hanyar tsiran ba, baka kama ba. Inna safinata, lalle ya kamata ka sani, lalle jirgin ruwa ba ta taba tafiya akan dandamalin ƙasa, ba zai yiwu ba. La'alla fi ma zakartu muqni'an li kulli munsifin, ya ce ta iya yiwa abin da na faɗa ta iya cire dukkanin mutumin da yake son adalci, wa muntaha li kulli muta'assifin, duk wani mai jiji da kai ya rage. Wallahu ta'ala, wallahu almusta'an, Allah ya datar da mu. Wannan shine maganar da Sheikh Albani yayi a cikin littafin Sanafinatut Takfir. Duk karatu kusan ya gama shi, yawa, ya gama shi. To manufarka ba mu sani ba, manufarka ba mu sani ba, sai dai muna addu'a Allah madaukakin sarki ya shirye da kai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya saka gani. Lokaci ya ja, zan ba da dama a kira namban waya. Karatu fa bai kare ba, dan ban taba ma wannan littafin ba, at-tafsir bi qawaid at-takfir. Gobe idan Allah ya kai mu insha Allah ta'ala za mu taba, sannan mu karanta fatawan Sheikh Ali bin Baz akan maganar demokradiyya irin ƙasashe Najeriya insha Allah ta'ala. Matsaya ta a dukkan demokradiyya, demokradiyya kafirci ne, kuma sannan ni ban yadda demokrasi da ta iya gyara al'umma ba. Yawa, amma kuma duk wanda ya samu kansa a ciki, sanata, shugaban kasa, wani da dukkaninsu ba kafirai ba ne a wajena, kamar yadda na karanto a cikin littafin nan duka a yau karatu na yi. Da haka duk wanda zai fito ya nakani ya je ya ɗauki littafin ya karanta, ya je ya ɗauki littafi ya karanta, ya karanto mana shi, kuma ya faɗi inda aka zamo, inda duk wanda ya zamo haka kafiri ne, kuma ya ɗauko malami irin malamai irin su Sheikh wato ainihin Albani, irin su Usaimin, irin su Bin Baz, wanda duniya ta shaida da ilimin su, irin su Lajnatu Da'ima wanda duniya ta shaida da ilimin su, ba rubabbu waɗanda ayan Qur'ani ba sa iya karantawa daidai ba. Allah ya samu gane. Gaba na ƙarshe, wasu sun ce malam ka sa fureja akan maganan nan, to ga amsan ku. Yana cikin dalilan da ya saka naga cewa ba zan iya daga kafa akan wannan matsalar ba, saboda wani yaro da yake zuwa karatu wajena, kafin mu ankare Muhammad bin Muhammad ya ruɗe shi, ya rudar da shi. Sai gashi yaron nan yana itilakin kalman kafirci wa shugabanni masu ci a yanzu, dukkaninsu kafirai ne. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma sai gashi wannan yaron yana cewa shi ba zai bi ɗan izala sallah ba. Yana zuwa yana yin karatu, yana ɗaukan karatu a waje na da yamma, yana zuwa yana ɗaukan nahawu ajrumiya, kuma yana zuwa yana ɗaukan aqidatul wasitiyya, yana karatun aqidatul wasitiyya a wajena. Ha, sai na ga yaro al'amuransa sun fara ɗan caccanjawa haka. Yawa, ya mun tambaya wata rana, sai na ce kai, wannan yaro haka wani irin tambaya ne? Yawa, wai mai matsaya na akan wanda yake amfani da demokarasi shi kafiri ne, ba za a masa sallah ba? Na ce masa a'a. Me matsayin kuma malaman? Tambayar sai na ji ta zo wani iri lokacin da na masa bayani, ashe bai gamsu ba, ashe wannan gurɓatacciyar aƙida da karantarwa ta Muhammad bin Muhammad ta kwashe shi. To shine sai da muka zo muka zauna da shi, babansa ya ce min bai fahimci yaron na ba kwana biyu, kansa fa na rawa fa. Na kira shi ya zo muka zauna, na yi interview ɗinsa, sai na fahimci yaron nan fa ya kama wata hanya na daban. Wallahi Allah ya taimake ni da ƙyar na ceto shi, da ƙyar Allah ya taimake ni na fahimtar da shi ya gane. Yawa, kuma aka karɓi wayan da yake hannunsa babba, mahaifinsa ya karɓa. To kaga wutan da ta ɗane mu ta zo kusa da mu, muna gani. In kana so ka gane wannan barnan da ta yawo, idan an fara magana akan su ka bi comment section ka ga me suke faɗa. Duk waɗanda suke bin bayan sa ga sun taso sun hayayyako, za su hayayyako cewa an taɓa ubangidansu, jagoran yan zaɓe haramu, an taɓa shi. So saboda haka duk abin da za su iya yi za su yi, su zage ka, su zagi mahaifinka, su ce maka kafiri, su ce maka kayi ridda. To wannan barna ne ba da iya haƙuri in yi shiru in ganta ba. Saboda haka kamun adalci, littafi na karanta da ko littafi ka karanta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Gobe akwai karatu zama na biyar, ar-raddu ma'a tahaddi. Kamar yadda na faɗa, duk radda na maka raddi, ai sai na baka, sai na muka maka tahaddi. Muna kiran ka zuwa ga muƙabala. Muhammad Zubun Muhammad ba tsoro ya kamata ka ji ba, fitowa ya kamata ka yi a tattauna da kai.
Ka fito a tattauna da kai, tunda ka ce an baka umarni ka dawo karatu. Alkawarin da muka yi da kai, ni abin da ka faɗa shine in ka dawo karatu ka ce za mu shirya, za ka kira muƙabala mu zauna tare da kai. Idan mutane za su kira, za a iya kiran namban waya ta WhatsApp group akan wannan namba din. Abin da ka faɗa kenan. To ina mika ma tahaddi, idan saƙon ya kai maka, ka shirya muƙabala Muhammad bin Muhammad, shirya muƙabala Muhammad bin Muhammad, ar-raddu ma at-tahaddi. Yau na maka zama na huɗu, gobe akwai zama na biyar in Allah ya sa ina da lokaci. In babu lokaci, insha Allahu ta'ala ranar Asabar zan maka zama na biyar, zama na biyar akan aƙidar da kake ƙoƙarin yaɗa ta. Yawa, Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, Allah ya shirye ka, Allah ya daura ma kan tafarki na ƙwarai. Shawari na zuwa ga al'umma, a kiran Muhammad bin Muhammad da suna dan Boko Haram ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Matukar mutum ba ya ayyana kansa akan cewa ga abin da yake kai ba, kuma ya gwada ya barranta da wannan abun, to laifi ne gaskiya ka zo kana lankaya masa wannan abun, ba daidai ba ne wannan. Ni a fahimta ta, Muhammad bin Muhammad mutum ne wanda karatu yayi karanci a jikinsa, son zuciya da son shugabanci da son ya zamo babban malami yake rinjayarsa, ƙarancin shekaru da ƙarancin mai masa faɗa saboda mahaifinsa baya rayi, da in ya hango wani danja zai iya taka masa burki. Yawa, to wannan dalilan yana cikin ni dalilan da na fahimce shi akai. Karancin ilimi na damunsa, yana son gaskiya bai san yadda ne ya ɗauke ta ba. Ga ƙarancin ilimi, ga ƙarancin shekaru, ga ƙarancin karatu, duka ya haɗu masa. Yawa, so saboda haka ka san matsalar ƙaramin sani kukumi. To wannan shine. To babban gatan da hukumar jihar Niger ya kamata ta yi mana, ta haɗa zama, a ce za a yi yunkurin kama shi ko a sa masa ƙarfi, wannan bana ganin a matsayin mafita ne, ba za ta bulle da mutane ba. Saboda yaran da suke bibiyansa a social media suke bakin ɗin sannan, muna so a ceto su, su fahimci cewa su gane gaskiya. To ba abin da zai ceto su sai sun fahimci ba ƙarfi aka sa masa ba. Wannan shawari ne nake bayarwa, a zauna da shi yadda Fir'auna ya ce wa Annabi Musa, ku haɗa masa mutane, wa ayyuhu sharan nasu duha, qala maw'idukum yawmuz zina wa ayyuhu sharan nasu duha. Aka zo aka haɗa masa mutane, bayan an haɗa wa Annabi Musa mutane aka tattauna. Dubi dai duk irin mulkin kama karya irin na Fir'auna, sai da ya haɗa wa Annabi Musa mutane suka tattauna da shi tukunna, gaskiya ta yi halinta. To muna ba da shawari, hukumar gwamnatin jihar Neja, kada a sa wa Muhammad bin Muhammad ƙarfi, a zauna da shi da malamai, ai inviting ɗinsa, malamai su zaunar da shi, ya wato ainihin ya fitar da kansa akan abin da yake ɗaura mutane akai, bisa dalili ya buɗe littafi ya karanta. Wannan ita ce mafita, amma kar a sa ƙarfi, kar a sa ƙarfi, kar a yi karfa karfa. Ni wannan fahimta ta kenan, kuma ina masa addu'a Allah madaukakin sarki ya shirye shi, Allah ya sa ya gane ya bari, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Za mu fara amsa waya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Haka da ya ƙoƙari.
Alhamdulillah malam, wa ke kira kuma daga ina?
Awwal Toro ne.
Malam Awwal daga Toro.
Eh, ni ne, ya ƙoƙarin ka?
Barka Malam Awwal, alhamdulillah.
Na san ina ne nake karo da wannan clip haka, wai kamar malam ba lafiya na ɗauka ko kuma da dadde ne.
Eh, ina gani in dai ba da dadde wani.
Wannan clip da kuke magana akan auren yaran Disina ɗin nan ne.
Okay, eh, malam bai da lafiya, ai ya dan kwana biyu bai da lafiya, amma dai alhamdulillah da sauƙi.
Sauki ko?
Eh, da sauƙi sosai alhamdulillah.
To insha Allah ina samu dama ko gobe ko jibi zan zo gaishe shi da
To Allah madaukakin sarki ya samu dace, shukran lakum.
Yawa, na gode.
Khairan insha Allah. Ya. So saboda haka mu abin da muke faɗa shine yaro ya yi ƙoƙari ya wato ainihin tsayu akan kafarsa yadda ya kamata ya tsaya fahimci addini. Kada wato ainihin ya sa wato al'umma a cikin wani irin hali, ƙarshe ya kai al'umma ya baro, a zo a shiga wani irin yanayi. Shi ne abin da muke magana. Yawa, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya fahimtar da mu addini, shi ma Allah ya fahimtar da shi addini, Allah ya sa ya fahimta, Allah kuma madaukakin sarki ya sa ya gane. Dan wato wannan fitina mutane tahsabunahu hayyinan ne wa huwa inda Allahi azim.
Mutane suna tsammanin abu ne wanda zai iya zama mai sauƙi, amma kuma ba abu ne wanda yake mai sauƙi da ya kamata a ɗauke shi da sauƙi ba. Shi yasa nake ba da shawari, musamman matasan malamai masu tasowa da suke garin Suleja, ku tashi ku yi karatu, ku karantar, ku faɗi aƙidar domin ku ceto matasa masu tasowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yawa, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka, Sheikh.
Allah ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, Sheikh, ina gajiya?
Ba gajiya, ya jihadi kuma?
Gashi nan ana tabawa daidai gwargwado.
Gaskiya Allah ya saka da alkhairi, alhamdulillah, sako na isa gaskiya, alhamdulillah.
To, alhamdulillah, Allah ya fahimta.
Domin irin wayannan karatu muna ƙarfafa shi saboda mu ma kanmu idan abun ta fantsama mu ma ba mu tsira ba, domin ƙasar Najeriya ƙasa ce wanda kusan karfinta ya kai duk abin da aka ya fantsama ta shi mamaye Afirka gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To kaga shi sa gaskiya wannan jihadin da ka ɗauka ba wai kana yi ma dan shi ba ne, wallahi kana yi ne dan al'umma gaba ɗaya, wannan da Allah kaɗai zai biya ka.
Gaskiya ne.
To kaga gaskiya shi yaron kuma ni gaskiya tun da nake fahimtar sa akwai abu nake sauraro sa kai afuwan, akwai abubuwa guda biyu da na ga ya kasa yi. Na farko, kaga ya kasa gyara kusakuran da ake magana a kansa, ya ba wani manufa da ya kamata ya gyara. Na farko, gurin karanta Alkur'ani bai iya karanta Alkur'ani daidai.
Gaskiya ne.
Kaga ya kamata wannan ma ya bashi damar shi, to gaskiya ka karatu nan bari in koma in tsaya akan abin da shine farko daɗi ya zama to ya lizimta, shine karatun Qur'ani.
Karatun Qur'ani, haka ne.
To ba karatun Qur'ani kuma ina za a je da da'awa? To ai kaga akwai matsala. Na biyu kuma, bai taɓa ɗauko littafi ba ya buɗe ya ce wannan magana daga manyan maluma sanannu da aka aminta da ilimin su da tsoron Allah su, ya buɗe ya ce to fahimtar shi nan ya dogara ne da su ba. To kaga wannan abubuwa guda biyu ya rusa duk da'awansa, amma ba tare da ya sani ba, domin duk lokacin da aka tsiye shi bai iya kafa wannan abubuwa, domin inda ce akwai, wallahi da aka
Haka ne, haka ne.
Ko wancan zama da kai na dan mudarasa da kai tare da shi, kaga bai iya cewa fa ni magana fahimta nan na ɗauko shi daga wane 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 maluma kaza kaza, kaga babu.
Bai faɗa ba.
Shi dai shi ya ce shi da'awansa su da'awansa su ne ga to kai wa kai a gari kai a kayan miya kuma kai waye? To ai kuskure ne. Yanzu misali tun da ka zauna kake bayani, littafi ka fiye buɗe fa kake karantowa, yanzu shi fa so ɗaya kaɗai ya kasa ya haka, to ya da a wannan za ta yi ta samu inda zama zai yiwa sai dai a zo a yi ta surutu kawai haka. Ai an shige da wannan karatu, wannan karatun da ne ake yanzu aka so ake.
Gaskiya ne.
To Allah wasu ala wannan gaskiya gaskiya Allah wasu ala ya kara ƙarfin gwiwa kuma Allah shirye shi, don nima gaskiya tausaya masa nake yi.
Wallahi.
Kaga ni kuma an ce ma karatun da ya je yin ma fa bai tsaya karatu ma ba, haka ya gudu ya bari. To kaga ina za a je da irin wannan dawa? Shi sa malamai suke ba da shawara cewa ta'allamu qabla an tasudu, ku yi karatu kafin ku ɗauki shugabancin jagoranci. To ba karatu haka kawai za a zo jagoranci, bai yiwa. To Allah wa ta'ala shi ai wannan tausayi ne, a ci gaba da da'a wannan har mutane su fahimta insha Allah. Kuma muna addu'a Allah ya ba ma dakta lafiya, Allah ya ba ma dakta lafiya.
Amin, amin. Sheikh.
Insha Allah muna godiya.
Sunan gaba ne Sheikh, daga ina?
Eh, gaskiya haka ne, na manta suna na Ahmad daga Kamaru, daga Kamaru a Yawunde.
Daga Sheikh Ahmad daga Kamaru. Sheikh Ahmad Dodon yan biɗa.
Kamaru a birnin ya.
Allah ya kara wa rayuwa. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Shukran lakum, shukran lakum. Wannan, amin amin, shukran lakum. Wannan haka yake malam, ƙwarai da gaske. Sadaka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sa ya ji ya gyara. Fatan mu shine ya gyara dama. In ya gyara domin a gudu tare a tsira tare. Idan ya gyara ne za a samu wato ainihin ci gaba, saboda yadda yake da jarunta na iya faɗan abu, to inda zai kasance akwai karatun, kuma karatun an samu daga mamba'i mai kyau, malaman sunna suka shayar da kai, wallahi tallahi al'umma za su fa'idantu da kai. So kar ka rusa wannan fa'idan wanda Allah madaukakin sarki ya maka baiwa da ita. Gyara ne ake bukatan ka yi, ka gyara, ka gyara, ka gyara, ka gyara, ka gyara. To gyaran insha Allah ta'ala in ka yi shi sai al'umma musulmi su karu da kai gaba ɗaya. Amma ba wai a ingiza mai kantu ya kamata a maka ba, dan duk wanda ya maka ingiza mai kantu gaskiya wallahi tallahi bai maka adalci ba. Kuma ba za ka gane cewa hatsarin abubuwan da ka ɗauko shi Cewa matsala ce ga al'umman musulmi ba gaba ɗaya, sai idan ta kwaɓe tukunna. To kuma kaga ba ma fatan aje wajen ne, ba ma fatan aje maganan kwaɓewa. Muna fata ne ka gyara kafin ta kwaɓe. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kamar yadda na faɗa, mun ba da minti 15 na kira saboda dab da sallar la'asar. So idan network ɗin ya abin nan ya kamata kira insha Allah ta'ala. Allah ya mana ja gaba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Idan kuma network ɗin bai bari na kira ba saboda sha'anin network ɗin, to ina ga sai mu dakata haka. Akwai sauran zama ɗaya, ar-raddu ma'a tahaddi, ar-raddu ma'a tahaddi. Muhammad bin Muhammad, amsa mana kiran muƙabala idan kana da musayya kan abubuwan da muke karantawa gaba ɗaya. Amsa kiran muƙabala, amsa kiran muƙabala, amsa kiran muƙabala. Wannan ita ce kawai abin da za ta zamto fasila a tsakaninmu mu da kai. Allah ya samu dace. Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da ƙoƙari, barka da karatu malam.
Barka dai Abu Alima. Na'am.
Masha Allah. Malam, ai karatu ma kamar ya isa haka, karatu ya gama fita gaba ɗaya malam.
Na'am. Gaskiya ne.
Allah jazakallahu khairan, karatu ya gama fita gaba ɗaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wato hujja ya tabbata malam, kawai ni abin da nake gani shine atba'uhu, wanda suke bibiyan sa a TikTok da wasu masu haka.
Na'am. Na'am.
Ya kamata su ji tsoron Allah.
Na'am.
Su tuna cewa shi ba annabi ba ne, ba manzo ba, ba wani dan aike ba ne, kawai mutum ne kamar kowa.
Na'am.
Wato kamar yadda shi wannan malamin ya faɗa daga ƙasan Kamaru.
Na'am.
Babu wani hujja da yake gabatarwa, bai gyara kurakuransa ta wurin Qur'ani, bai dogara da maganan kowa.
Haka ne.
To a cikin wannan asar, wannan zamani da muke, zamani ne ta ilimi, zamanin karatu ne.
Haka ne.
Malam, ya za a yi mutum ya bari da hankalinsa baligi wani ya je ya jawo shi kawai haka saboda yana zagin mutane, yana taɓa gwamnati, ka abin ya maka haka kuma kana bibiyansa?
Gaskiya ne.
Ya kamata su ji tsoron Allah, su je su yi karatu, su fahimci ga ni malam, karatun nan yadda ka san kamar ina cikin aljanna haka na ji shi malam. Karatu yayi daidai, yayi kyau malam.
Gaskiya ne. Gaskiya.
La malam, ina ga ba san kana zama ba in dai ba wai da buƙata haka ba malam, hujja ya tabbata.
A wai mu masa tilka khamsatun kamila ne.
Wala malam, kaga wannan arba ɗin nan.
Eh.
Malam, biyar ɗin nan malam yayi. Biyar ɗin nan yayi malam. Kuma malam, albishirinka.
Na'am.
Malam, na ji kana maganar muƙabala, ba zai fito muƙabala nan ba, yana da matukan wahala ya fito ya muƙabala da shi malam.
A mu tura masa tahaddi dai. Mu tura masa tahaddi.
To wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Wannan malam, kamar da ka faɗa ne jiya, faqidu shay la yu'ti.
Gaskiya.
Eh, duk abin da ba mutumin da bai da ba zai ba da ba.
Haka ne.
Gaskiya malam, wannan littafi na Fitnatu Takfir yana da kyau duk wanda ɗalibin da yake da kaikayi a cikin zuciyarsa da wasu abubuwa ya nemi littafin. Ni ma malam ina son littafin nan ƙwarai da gaske.
Gaskiya, gaskiya ya kamata.
Wannan magana
Ya kamata, ya kamata.
Eh, duk mutumin da yake ganin abin nan ya ɗauki littafin nan ya duba.
Haka ne.
Saboda haka malam, Allah saka mana alkhairi.
Allah ya saka mana malam.
Eh, ƙananan ɗalibai su ji tsoron Allah, su bi gaskiya. Eh, kafin sunnan nan mu mun zuwa ƙarshe ne, duk wani abin da za a kawo shi an riga da an maganar sa a baya.
Gaskiya ne.
Su bibiya abin da malamai suka ce, kar mutum ya yi gaban kansa.
Gaskiya ne.
Eh, wannan shi ne abin da ya kamata a ce mu kula da shi malam. Allah saka da alkhairi malam, yau dai sai dai ma fata alkhairi malam. Karatu ya fita.
Gaskiya ne Abu Alima, Allah ya saka da alkhairi. Shukran lakum.
Aiwa, jazakumullahu khairan.
Wa lakum ahsana min zalik khairan insha Allah. Yawa. To wannan kenan dai, mu dai abin da muke kiran ka, wallahi ba kyamar ka muke yi ba. Soyayya muke maka tsakani da Allah na ka gyara kurakuranka. Ka gyara kurakuranka. Ka gyara kurakuranka. Gyaran kurakuranka ci gabanka ne, ci gaba ne kuma wa ɗaliban da suke tare da kai. Eh, wannan shine. Yawa. Amma in ka gane kenan. Yawa, in ka gane kenan. Ka san shi shedan lokacin da yake wahayi wa mutum, akwai abubuwa da yawa wanda ba za ka iya riskan su ba. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Yawa. Allah ya sauke. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ke tare da mu, daga ina?
Sunana Salisu Abubakar Muhammad, ina kira daga karamar hukumar Kanam, jihar Plateau.
Barka, Malam Salis. Na ka ji abin da muka tattauna?
Eh, na fara ji, ina ji ina dan gyangyaɗi. Amma dai domin Allah malam, ina cikin masu bibiyar Malam Muhammad. Gaskiya. Sai dai ina da wa da ya karatu a Saudi. Dama yana ce mu akwai akidan da yake tunani da shi na ɓoye. Sai na ce mishi, to ni dai ina ɗan gane karatu kan shi, akwai abin da nake fahimta, abin da na ji bai mun ban shi da haka.
Haka ne.
Yawa, ya ce mun babban matsalar shi shine yana saurin kafirta mutane.
Musulmi. Na'am.
Musulmai. Eh.
Haka.
Sai na ce mishi, to ni dai ina tare da ra'ayin shi kan demokaradiyya, domin Allah malam, kamar a karamar hukumar mu da na faɗa maka. An yi zaɓe da kansiloli sun kai 19. Amma daga ƙarshe daga can jihar kawai aka ce musu lallai arne ɗaya da yake cikinsu shi zai shugabance su. Kuma haka ake yi, haka aka yi. So ni da na ga wannan, ko da na ga wannan abu ya faru, sai na tuna, sai na ce ai Malam Muhammad ya ce demokaradiyyar ma kafirci ne, so wannan ba wani abu bane. Sai hankali ne ya kwanta, don abun ya mun zafi har ga Allah.
Gaskiya ne.
Ya za a yi a ce mutane 19, a ce mutum ɗaya ya shugabance su?
Eh, na'am.
Kaga in ba demokaradiyya ba, gaskiya yin haka ba ni tunanin musulunci ta ba da damar yin haka.
A musulunci ba zai ba da dama ka ba, amma afuwan
wasu abubuwa ni dai gaskiya inda karatu shi yamma ina ɗauka, inda babban matsalan da aka gaya ma tattare da shi shine yawa saurin kafirtawa.
Na'am. To ai yanzu kaman maganar da kai, Malam Salis, akan cewa an ɗauki a demokurasi, an ɗauki wani arni an ɗaura shi akan musulmai da sauransu. Wannan sai nake ganin ba ma demokurasi ne ya jawo haka ba. Idan akwai demokurasi ma, kana ji, idan akwai demokurasi yana da alaka da ta'assubanci da kabilanci da nuna tribalism tsakanin arna da musulmai da ake a Plateau. Kai ma na san kana da wannan fahimta.
Eh.
Yawwa. To kaga wannan wani abu ne na daban, tunda idan democracy ne, ita democracy abin da ta ce shine kawai abin da mutane suke so, inda ta saba wa musulunci. Ku mutane ku ne da ku yi zaɓin da ku da 'yan majalisun ku da sauransu ku ɗaura wasu. A musulunci kuma cancanta ake duba, ba haka ba. Ka gane?
Haka.
Yawa.
Eh.
Yawa. To saboda haka kaga inda ya ci karo da musulunci kenan, ba wai maganar ɗaura wancan a matsayin democracy ba. Ita democracy kanta ba musulunci ba ne, kafirci ce. Wannan babu wani mai saɓani akan wannan. To amma mu rashin adalcin da ake mana a Najeriya, a inda bamu da ƙarfi a take mu, wannan ba democracy ba ne ba, wannan rashin adalci ne na democracy, na mene, na demokradiyya. Rashin adalci ne irin na tribalism a tsakaninmu.
Yawwa malam, akwai wani abin da nake so a ɗan kara mun haske, duk da dai na gaya maka ban saurari karatun da kyau ba.
Na'am. Eh, bari in ji.
Ka san shi malam
Zan saka ka je ka ji. Na'am.
Na'am.
Bari in ji tambayar na.
Shi malam
Tambaya. Na'am.
Shi Malam Muhammad yana cewa kamar shi da wasu kamar masu tura mishi karatu zan ce, ko wasu ɗalibai suna cewa shin akwai wani lalurin da zai sa mutum ya shiga kafirci?
Wannan shine tambayansa.
Eh.
Ai wannan tambayan tuntuni an riga an gaya masa. Mu da muka ce ana yin democracy domin a yi zaɓe mutum ya zama gwamna, shin mutum kafirci ya shiga ko kuma a'a ya je ne akan tsari kawai mulki ya bar wajen? Shi yasa baka ji karatun yau ba. Abin da ya kamata shi Ina ga wannan duka bayani ne mai tsayi, shine karatun da muka yi.
Ya je.
Ka koma ka saurari karatun.
Ok, karatun yau.
Karatun yau, ka ji daga farko da abubuwan da malamai suka faɗa. Wannan tambayar nashi, Usaimin an masa tambaya kuma ya bada amsa akai, kuma ya warware shubuhan, kuma na karanta.
Ok.
Yawa.
Masha Allah.
Yawa, Allah ya sa.
Allah.
Kuma kai ma Allah sarki, shawarar da muke baka shine kada ya zama kana bin mutum da'atun amya. Muhammad bin Muhammad yana da kurakurai bila adadin wanda suka saba manhajin ahlus sunna. Ka nemi malaman sunna waɗanda zaka sha karatu na sunna a hannunsu.
Eh, gaskiya dama kamar ni a nan dama gaskiya domin Allah asalin mu kamar Izala muka fi bi.
Da na fara sauraron ku sai na fi karkata zuwa ga gaba ɗaya jinsin ɗan shi. Sai na zo ina sauraron shi domin Allah shi ma sai ina ganin karatun shi. Dun ban ce na misin ma wani karatun shi na azumi ɗaya ba, tafsir na mata da na maza.
Na'am.
Gaskiya. Karatuttukan shi ina da su da yawa yanzu.
To abin da ya kamata shine ne, abin da ya kamata shine, to in ka ji karatun ka fahimci yana da matsala, to abin da yake da matsala shine ka ajiye shi a gefe. Ka kama wani malamin sunna wanda zaka koma kana bibiyan karatunsa, matuƙar ka san baka da ilimi mai zurfin da zaka yi tantance abubuwan da za sa maka shubuha. Wannan shine. Amma kana da ilimi da rariya da tankaɗa abubuwa wanda ba nashi wanda ka ji bai yi ba zaka watsar masa da abunsa, to abin da yafi shine kana iya sauraron sa kan abin da kaga zai iya amfanar ka. Amma matuƙar ka san baka da ƙarfin ilimi da zaka iya rariya abubuwa ka tankaɗe su cikin abubuwansa wanda suka saba mana jin Ahlus sunna, to ajiye shi a gefe, yafi ma sauƙi.
A gaskiya kan mu masu saurare da shek ba wani masu sauraron
Allah ya datar da mu, Allah ya samu dace, Allah ya shirye shi, Allah ya shirye da mu gaba ɗaya. Yawa.
Amin.
Yawa. So insha Allah ta'ala wannan shine a taƙaice. Lokacin sallar la'asar ya gabato, sai ina ga in Allah ya da za mu dakata haka. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi, Allah maɗaukakin sarki ya yafi mana, Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. In Allah ya ranta mana rai, in Allah ya ranta mana rai a gobe, so insha Allah ta'ala za mu yi magana akan fatawan Sheikh Ali bin Baz da za mu karanta da sauransu. Idan babu lokaci saboda sha'ani ne, gobe Juma'a ne, to a ranar Asabar in Allah ya yarda, Allah ya samu na cikin rayayyu, za mu karasa wannan karatu na Arraddu ma'a Tahaddi insha Allah. Ba don komi ba, saboda magoya bayansa a tsayar musu da hujja. Alhamdulillahi, kaga wani ya fahimta, shi ma ya fara fahimta, ya fara gane cewa akwai problem. To shine fatan da muke yi. Kai da kake cewa shi ba ta mu yake ba, to waye ce maka mu ma dama ta shi muke yi? Ai tabar nan da yake yi muke yi. Amma ni me abin da ya gama ni da shi? Ni sunna ce kawai da alaka na addini a matsayinsa na musulmi. Yawa, ban neman komai a wajensa, bai da abin da zai bani, bai taba bani ba, kuma bai da abin da na nema a wajensa. Shine. So saboda haka alaka ta da shi sunna ce, musulunci. Lokacin da ya saba wa sunnan muka yi hannun riga da shi. Shine. So saboda haka abin da muke yi muke ƙara yinsa shine mene? Magoya bayansa waɗanda suka rudu da shi suke zata Ahlus sunna ne cikakke, su fahimci ga matsalansa, in ba zai gyara ba su ajiye shi. Yawa, su kama malaman sunna na daban. Yawa, ya tafi ya je karatu kawai. Yawa, mu ma har yanzu karatu muke yi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma bika nuqatil wa bika nusawil wa la hawla wa la quwwata illa billah. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بشر فرد شره عليه واشغله في نفسه ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بدسيسة فرد دسيسته عليه واشغله في نفسه ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم رد المسلمين إلى دينهم مردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم مردا جميلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.